Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gata Sarai. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku domin baje muku ita kuma ku ganta sarai. Wannan shiri dai shiri ne da ke tattaunawa da jagororin al'umma a ɓangare daban-daban, masu riƙe da madafun iko da kuma waɗanda suke jigo ne a cikin al'ummominsu. Yau shirin namu ya yi babban kamu, domin kuwa yana karɓar bakuncin mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kuma tsohon mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar shagabannin ƙananan hukumomin mulki a Najeriya, wato Honorable Aliyu Abubakar MC. Honorable, muna yi maka barka da shigowa a cikin wannan shirin na Gata Sarai.
Barka ka dai.
Masu kallon mu dai, kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa tawa, Anas Sani Anka.
Malam Anas. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, al'ada wannan shirin za mu tsunduma kan tattaunawa da bakon namu. Honorable, muna yi maka barka da zuwa da kuma saduwa da kai a cikin wanga shirin da ka bayyana a karo na farko a yau ɗin nan.
To, barka ka dai.
Barka dai. Honorable, to da farko bari mu fara jin menene zaka ce dangane da maganar, ko kuma za mu iya cewa dai tun lokacin da Kotun Kolin Najeriya ta ba da hukuncin karɓe kujerunku da kuka yi takara a jihar Zamfara a zaɓen da aka gudanar na shekara ta 2019, ka yi batan dabo, musamman gare mu manema labarai waɗanda lokaci bayan lokaci mukan zauna da kai domin tattaunawa abubuwan da suka shahi musamman ƙananan hukumomi a matakin ƙasa da jihar Zamfara. Ya kuka ji tun lokacin da wannan al'amarin ya faru?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani, mu musulmai ne. Kuma dukkaninmu da muka yi takara shekara ta 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar APC a wannan jiha, dukkaninmu musulmai ne. Kuma mun yi imani da babu wani abu da zai samu bawa face abin da Allah Ta'ala ya tsara. Kuma a matsayinmu na 'yan siyasa, dukkanin wanda yake ya zama ɗan siyasa ne, to ya san da cewa wata rana zai samu nasara, wata rana kuma zai samu akasin nasara. To amma muna ma Allah godiya cewa mun shiga zaɓe mun yi nasara, duk da ƙalubalen da muka fuskanta da kuma kiraye-kiraye da wasu suke ganin cewa ko da mun shiga zaɓen ma ba za mu ci ba. To, ɗaya daga cikin godiya da muke ma Allah a nan shine mun shiga zaɓe kuma al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe mu kuma sun yarda da cewa mu je mu shugabance su. To, wannan abu kuma da kotu ta yi bayan mun ci zaɓe shine matakin da kake magana na ƙaddarorin da suka biyo ba. To, mun ɗauke su da kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa, mun kuma gamsu cewa haka Allah ya tsara. Mun ci gaba da tafiyar da rayukanmu, rayuwarmu ta fannoni daban-daban. Muna jiran wani lokaci mu zo kuma mu sake kwata, insha Allah.
To amma wannan bai kare muku gwiwa ba, la'akari da Idan aka ce an karɓe gwamnati hannunka, kai ka san me ƙarfin gwamnati, kuma ka san me gwamnati because cikin ta kake.
Ko kaɗan. Na'am.
Karɓar mulki hannun wata gwamnati kamar yadda ake gani yanzu, misali kuna maganar wani lokaci 2023 tana tafi, kana ganin kuna da ƙwarin gwiwar sake shiga jam'iyyar ku ta sake dawowa da gwamnati a Zamfara?
Wallahi ba da ko shakka, Dr. Anas.
To.
Ko yanzu ni ba da shakka, dan majalisar Tsafe ta Gabas na nema. Kuma na ci. Kuma ina da yaƙini ko yanzu aka kai akwatin zaɓe gobe da safe, mutanen nan suna nan kuma za su sake zaɓe na. Kada ka manta, shekara ta 2011 ba mu da gwamnati, kuma Allah ya anshi gwamnatin hannun wasu ya ba mu.
Amma lokacin siyasar bata kasarta ba kamar yanzu. Kai ka sani siyasar 2011 da wadda aka yi 2019 akwai bambanci.
Eh, akwai, amma
Kuma ka san kullum ana cewa a idon mage ƙara wayewa yake a siyasa.
Yawwa, to zaka ga wancan karo shekara ta 2011 irin tsarin da siyasa ta zo da shi. So in ka dibi kuma wannan yanzu, za ka sun sha bamban. So a haka abubuwa suna budewa, idanun mutane suna gani, kuma wayewa tana ƙara shigo ma al'umma.
Tun da aka dawo mulkin Dimokuraɗiyya, musamman na baya-bayan nan a shekarar 1999, jam'iyyar ku ta APC, wadda ita ce take narkewa daga APP zuwa ANPP har ta dawo jam'iyyar APC, ku kuke mulkin jihar Zamfara, in bancin da wani ɗan lokaci da aka samu tsaiko, gwamnatin da ke riƙe da ragaman mulki ta canza sheka ta koma zuwa wata jam'iyya, wanda daga baya kuma jam'iyyar a za mu iya cewa mulkin jihar ya sake komawa gare ku. Yanzu menene ya dangantaka 'ya'yan jam'iyyar yake da yake yanzu baku da gwamnati?
To ai yanzu ku da ke 'yan jarida, wani labarin ma kun yi mu samun shi. Yanzu jam'iyyar APC a nan jihar Zamfara, idan na ce maka ita ce take da kashi 90 ko 80 cikin 100 na goyon bayan al'umma, to ba zan ba ni
Amma jam'iyyar da take ai, wace jam'iyyar kake nuhi? Don APC ma gida biyu take ai.
A APC guda ce.
A biyu ce.
A APC
Zamfara, Akwai wadda suke kira APC mai jama'a, wadda tsohon sanata Kabiru Garba Marafa yake jagoranta da shi da 'yan tawaga shi da kuma shugabanninta.
Da wace? Da wace?
Sannan kuma akwai jam'iyyar da shi tsohon gwamna Abdulaziz ta APC, ita ma wadda Lawal Gabdon Kaura yake jagoranta.
Kar ka manta akwai ƙungiyar 'yan
Sannan kuma akwai kuma 'yan tare takwas, ana kiransu NG8, su ma suna ikirarin 'yan jam'iyyar APC ne. Kuma a nan ɗakin mun taɓa tambayar takwaranka, ya yarda cewa Kabiru Marafa ɗan APC ne, ya yarda Wakkala ɗan APC ne, duk sauran 'yan gamayyar 'yan APC ne. So wani zai mamaki ya ji kace APC guda ɗaya ce a Zamfara.
To ka san tun da mulkin demokradiyya ake yi, kowa yana da ra'ayin shi. Amma ni ra'ayina ya saba ma wancan da kace kama tambaya ce dukkaninsu yan APC ne. Ni a wurina Sanata Kabiru Marafa, Malam Wakkala, ni ban ɗauke su 'ya'yan jam'iyyar.
To 'yan wace jam'iyya ne, honorable? Ka iya kiransu 'yan PDP yanzu?
Eh, zan iya kiransu yan PDP.
Dalili?
Yawa, na farko an yi jayayya da su na neman shugabanci, kowannensu akwai abin da yake so. Sanata Kabiru Marafa gwamna yake so, Malam Ibrahim Wakkala gwamna yake so. Babu wata jam'iyya da take kara zube, babu tsari ba shugabanci. Tsari na APC da shugabanci shi ya kawo Janar Muhammadu Buhari a shugaban Najeriya. Ko da muka je Lagos wurin zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa, ni ko da na je ba Buhari na je da niyyar zaɓa ba. Ina da ɗan takara wanda ina cikin campaign committee ɗinsa, shine Kwankwaso, Rabi'u Kwankwaso. Amma da muka je, mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya tara mu ya ce mu je mu zaɓi Janar Muhammadu Buhari. Kaga wannan shine tsari na shugabanci. Malam Wakkala da shi aka yi jam'iyyar APP, da shi aka yi ANPP, da shi aka yi APC.
da shi aka yi
Shekara ta 2011 aka zaɓe shi mataimakin gwamna
na ANPP.
Na ANPP na Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Shekara ta 2015 aka sake zaɓen shi. Kuma a wannan lokacin akwai wasu da suke neman a ba su deputy gwamna, aka ba su haƙuri, kuma suka zo suka yi ma jam'iyya aiki, aka ci nasara. Sanata Kabiru Marafa a jam'iyyar PDP yake, tare da ni muke tare. PDP a lokacin da Mamuda ya bar ANPP ya shiga PDP, ya ɗauke dukkanin wasu mukamai na jam'iyya, ya ɗauke dukkanin wasu mukamai na takara. Babu hanyoyin da mu bi na lalama cewa a kalle mu da idon basira ɗan kasafta mu ma 'yan tsohon PDP da aka isko a ba mu wani kaso na 'yan takara. Da ƙarshe abin ya ci tura, sai muka ce tun da manufar shine kishin jiha da son ci gaba, kuma mun gamsu da ya shigo jam'iyyar mu amma ya kasa yi ma al'ummar jihar Zamfara wani abin a zo a gani, to bari mu haɗu da wayancan waccan jam'iyya ANPP a wannan lokaci, wataƙila za mu iya kawo sauyi. Ta wannan hanyar Sanata Kabiru Marafa ya samu takarar sanata. A wannan lokaci akwai mutum biyu da suke neman sanata, akwai Injiniya Abdullahi Tsafe, akwai
Na Allah Mayana a lokacin.
Na Allah Isa Mayana. Muka zo fagen zaɓe A can.
a can Prince International.
Shugabancin nan dai na Yarima na Abdulaziz da Yarima suka cimma matsaya cewa duk 'yan takarar nan su yi haƙuri su jaye.
A je a zaɓi Sanata Kabiru Marafa. Ashe kaga inda babu shugabanci a wannan lokaci da ya shigo ANPP, ta ina zai fara?
Eh to, amma baka dubin ita siyasa girma take, ba lalle ba ne don Na yarda.
Ina baka misali ai. Babu, duk yanda siyasa ta girma, dole ne sai an samu shugabanci.
To wani babarin dan dawo baya da kai, musamman kayi magana cewa
To ina son in baka amsa. Amsar na ni a wuri na ban ɗauke su 'ya'yan jam'iyya ba. Abin da ya faru ya faru. Yau kowannensu ya shekara 8 yana riƙe da mukami, sai aka zo za a sake zaɓe, sai aka ci to kuma kusan kamar ya zama al'ada ce ta siyasa. Wataƙila in ka taka rawar ka shekara 4, ka ƙara 4, sai ka kauce ka ba wani kuma aka tashi rawar. To ai wannan shine matsala, suka ce su ba san wannan ba.
Eh to, amma ba ka ganin suna da dalili, saboda kuma ai kun shekara 8 kuma aka koma ku wasu kujerun, to me yasa su ba za a ba su wasu ba?
Daga Saurara ka ji.
Ina son ka ansa wannan tambayar, saboda misalin da ka kawo,
Abin da ya kawo wannan
misali za a ce Ali MC ya shekara 8 yana riƙe da ƙaramar hukuma, ina zuwa, kayi na ɗai aka sa shekara da 8 na gwamnatin Abdulaziz da kai aka yi, wasu su waɗanda duk an ka ba mukaman kujerar kuka yi takara, su dan madamin Birnin Magaji, suwa duk tare aka yi da ku.
Abin da ya
Idan kana kawo wannan a matsayin hujja, me Kabiru Marafa da Wakkala yayi ga shekara 8 da ba za a ba su takara kamar yadda aka ba ku ba?
Jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna a wannan lokaci, wanda shine Allah ta'ala ya azama jagoranci, kuma aka zauna aka cimma matsaya, sanata gwamna zai fito a Zamfara Central, nan Kabiru Marafa ya fito, nan Malam Wakkala ya fito. A Zamfara Central din sai aka ce babban birnin garin Gusau bai taɓa samar da gwamna ba.
Amma ai ba ka'ida ba ce wannan.
Saurara duka, al'ada ce ta siyasa. Ai al'adar ta siyasa duk ta kawo shugabancin ƙasar. Aka ce to a garin Gusau za a fitar da ɗan takarar gwamna. Jam'iyya ta kalli Malam Wakkala ɗan Gusau ne, Sanata Kabiru Marafa ɗan Tsafe Local Government ne, Malam Wakkala ya yi deputy gwamna. Shugabanni na jam'iyya suka ga cewa yana da wasu abubuwa wanda bai yi daidai da tsarin jam'iyyar ba.
Kamar me?
Wanda muna ganin cewa wataƙila idan muka aza shi a matsayin ɗan takara, jam'iyyar ba za ta yi nasara ba.
To akwai buƙatar ka buɗe me matsalolin da kun ka hagu zuwa na shi.
Shi Ina A saurara.
Wagga magana tana da muhimmanci.
Bari ya sauka, za mu dawo da shi. Muna da sauran abubuwa a gabanmu.
Shi ne dalilin da yasa aka ce ga shi ɗan Gusau, ga wannan kwamishina na kuɗi, aka ga cewa ok, to wannan shine sabon ɗan takara wanda ba a taɓa jiwa ba shi ƙuri'a ba, kuma zai yi sauƙin talla ga al'umma a wannan lokaci. Wannan shine dalili. Malam, kala ka yi haƙuri, wannan ya
Ina so ka ansa ma al'umma wannan tambayar.
Na'am.
Me yasa Alhaji Muktar Shehu Idris a naku ra'ayi jam'iyyance kuke ganin ya yi Wakkala sauƙin talla? Me matsalar mala a wannan lokacin da kuka ga bai dace ku ba shi ba?
Yanzu yanzu na faɗa maka wannan tsari da wannan mataki na farko.
Al'umma za su Laifin shi aka so mu ji.
Idan lokaci yayi zan faɗa maka wannan.
To honorable, bari mu dawo baya kaɗan. Akwai jigajigan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kamar irin su shugabannin ƙananan hukumomin mulki kusan guda tara, waɗanda dukkaninsu sun canza sheka da wasu jigo-jigo na jam'iyyar ku bayan da aka samu abin da ya faru na sakamakon abin da ya biyo bayan hukuncin kotun koli. Kuma gashi yanzu ka zo ka zauna kana faɗin cewa kashi 80 da 90 na al'ummar Zamfara 'yan jam'iyyar APC ne. Wani ƙarin haske za ka yi mana akan wannan?
To da ba shi sha'awa zan ce na demokradiyya. Lokacin da wani ya fita, lokacin wani zai shigo. Wayannan da suka fita, in ka je ga ƙananan hukumominsu ko ga mazaɓansu ko ga ruhansu, za ka tarar da wasu sun shigo.
Eh, amma ba su kai darajar su ba, don shugabannin ƙananan hukumomi ake magana.
Sun ma fi su, Wasun su ma sun fi su.
Kai ka san girman shugaban ƙaramar hukuma a siyasa. Duk jam'iyyar da za ta rasa da shugaban ƙaramar hukuma takwas ya tsallaka ya koma ta jam'iyya, ban tunanin babu barazana
A taƙaice ma za mu faɗa maka wani abu: zaman ka shugaban ƙaramar hukumar mulki na Tsafe shine ya ƙara fitowa da kai a idon jama'a.
Don haka cewa
Aka baka dama ka taka rawar da ta sa daga ka ƙare shugabancin ƙaramar hukuma aka baka ɗan majalisar jiha. Kuma gashi kana faɗin cewa shugaban ƙaramar hukuma ba kowa bane.
A'a, ban ce baka ba kowa ba. Ai ba zai yi ba da baki na in faɗi wannan gama a matsayina na tsohon shugaban hukuma.
To me kake so ka To me kace? Ka ce wasu To me?
To amma kana magana cewa
Abin da nake so in ce maka, wani ya fita, wani ya shigo. Watakila wanda ya shigo ya mafi wanda ya fita kima A runhuwar shi ko a mazaɓar shi ko a local government ɗin shi.
To kai
Yanzu ni na zama shugaban ƙaramar hukuma. Kana tsammanin cewa na zama shugaban ƙaramar hukuma ne a Tsafe dan na fi kowa iya siyasa a Tsafe?
A'a.
Dan na fi kowa cancanta? Dan na fi kowa jama'a? Wannan wani tsari ne na Ubangiji.
Amma dai
Akwai wani na nan a rumfar zaɓe.
Honorable.
Ina zuwa.
Honorable.
Akwai wani na nan a rumfar zaɓe na, sai na je na isko shi, na roƙe shi, na nemi goyon bayan shi.
Honorable, wannan dama
Mutanen da yake controlling, wataƙila ni ba na controlling.
Wannan dama da aka baka Da aka zaɓo ka aka baka, sai ka yi amfani da wannan dama, ka yi abun da ka yi har ka samu ƙaunar mutane, wadda jam'iyyar ka ta APC ta ga cewa idan ta yi amfani da kai za ta iya samun wannan kujera.
Amma Allah ne ya zaɓo ne ya ce ya shugabance su.
To kana ganin cewa yanzu za ka kwatanta, ya za ka kwatanta mutanen ku da suka yi ta da waɗanda suka shigo? Su shugabannin ƙananan hukumomi ne garkamanta suka fita.
Kuma da kansilolin su mafi yawancin su.
Kuma da kansilolinsu.
Haka.
Ya za ka kwatanta su?
Wai ka kwatanta da waɗanda su kuma suka tsallako daga can suka shigo jam'iyyar ku tsawon shekara ɗaya.
suka
Ai watakila yanzu kai a fannin ka na jarida, akwai abin da zaka daɗe kana kwatanta mashi ba zan gane ba. Ni kuma wannan field ɗina ne.
Siyasa.
Siyasa ce.
A ɗan jarida ɗan siyasa ne. Saboda mu gare Na.
Yanzu ni ina gaya maka, ina gaya maka, babu daɗi ko shakka, dukkanin jam'iyya tana son ƙaruwa, ba ta son raguwa.
To.
Amma akwai wata raguwar da in ta dole ce ta zo, jam'iyyar ma da kanta tana tura su.
To baka ganin shi yasa mutane suke zargin cewa a tsoron da kuka fara?
Wai wane ne Wane ne ke jefa ƙuri'a?
Talaka.
Ba talaka ba?
Rumfa.
To ni yanzu a matsayina na ɗan siyasa, duk takarar da na tsaya a jihar Zamfara, kwana 7 kayan zaɓe zan iya kai makaina hisabi in gano zan ci zaɓe ko ba zan haɗu ba. Idan na gano cewa ba zan ci zaɓe ba, shine kawai abin da ba zan hito in gaya magoya bayana ba.
To yanzu ina so
Illa zan zo in ta ƙara masu ƙarfi can da can inda nake ganin matsala.
To ina so mu shiga cikin wata magana.
Inda kuma na san cewa zan ci zaɓe, zan ƙara azama da himma.
Ina so mu shiga cikin wata magana.
Kamun mu shiga wata magana, Dokta, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci.
Na'am.
Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Gata Sarai. Kuma a yau shirin, kamar yadda na faɗa, yana karɓar bakuncin mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe kuma jigo a cikin jam'iyyar APC, wato Honorable Aliyu Abubakar MC. Honorable Doctor, mun dawo takaitaccen hutun rabin lokaci, ga ka ga MC.
Baka ganin wannan a rasa mutane ko kuma magoya bayan jam'iyya da kuke suna shiga gwamnati na ɗaya daga cikin dalilan da yasa aka ce kun fara kokawa da cewa gwamnati na musguna muku? Misali, an gan ku a ofishin hukumar maja, sorry, a lokacin ofishin na 'yan sandan Najeriya, kun tafi embassy ta America, kun tafi fadar shugaban ƙasa, kun koka da cewa ana musguna muku.
General da kuma fadar America.
Wai wani irin cin zarafi ne ake magoya bayan ku a jihar Zamfara wanda kuke zargin ana yi?
To, Dokta, alhamdulillah, dukkan ku 'yan jihar Zamfara ne, kuma kuna nan Zamfara muka yi mulki ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Hasali ma na tuna kai kana cikin press crew
na gwamna a lokacin, ƙwarai.
Kuma gwamnatin ko kuma shugabanci irin na Abdulaziz Yari ya ba da dama matuƙa ga 'yan adawa su faɗi albarkacin bakinsu, wani lokaci ma su wuce wuri wurin faɗin albarkacin bakinka. Dan an baka, dan doka ta baka dama ka faɗi albarkacin bakinka a tsari na demokuraɗiyya, to ba shine an baka dama ka ci mutuncin shugabanni ba. Ita adawa taimakon shugabanni take yi in sun karkace, Su dawo akan turba ta gaskiya. To gwamnatin da shugabancin da muka yi ƙarƙashin shi jagoranmu ya ba da dama ƙwarai ga 'yan adawa su faɗi albarkacin bakin su har ma su wuce wuri. Wasu da ke daga cikinmu suna ganin cewa ma bai kamata, amma kullum shi abin da ke gani, in ka mai da hankali ga ɗan adawa za ka lalace, baka cimma abin da kake so ka cimma ba. To mu abin da muka gani a wagga gwamnati, gwamnati ce da kawai suna tahiya kan titi aka ce ku zo ga kyautar shugabanci an ba.
Amma ai sun biɗi kujerar nan.
Sun biɗa, sun haɗu, kuma sun yadda sun faɗi. Ba su ko samu kashi 25 ba cikin 100 na ƙuri'un al'ummar jihar Zamfara.
Eh to, amma ba
So idan aka samu irin wannan, babu wata gwamnati da ta cancanta ta haɗa kan al'umma irin wagga gwamnati. Babu wata gwamnati da ta cancanta ta kawo ma al'ummar jihar Zamfara ci gaba wallahi irin wannan gwamnati. Saboda haka suka same ta arha tiɓis. To bayan Allah ya ba su ita, sai suka mance da Allah.
Mutum zai mance da Allah?
Of course, ai idan na faɗa maka Allah da bakina, abin da zai tabbatar man da Allah nake nuyi aikin. Aikin. Sai wasu mutane waɗanda wala Allah suna ganin da su ne aka yi waccan jayayya, suna ganin cewa su ne suka yi sanadin kawo ita ga gwamnati, sai suka koma kuma suka yi haɗin gwiwa da ita, suna aza ta ga gurguntattar shawara cewa baka nasara sai ka karya wane, baka nasara sai ka ɗaura wane, baka nasara sai ka kauda wane. To kaga idan gwamnati ta koma tana kallon wannan.
Amma dai wannan zargi ne kake tunda To me ya tabbata?
Ai, ya tabbata. Da me ya faru?
Yau me ya faru wanda zai tabbatar da zargin da
Yanzu mataki na farko, har yanzu babu wanda zai iya gaya maka cewa ga laihin da ɗan malikin Gidan Guga ya aka kama shi.
A to, amma ai sun fito sun faɗa.
Suka ce me?
Ya ci zarafin gwamna.
Akan
A bayanan da ya kai ka faɗa, ko da za ka faɗi albarkacin bakin ka, akwai limitation.
Alhamdulillah, watakila kaga press release ɗin da ya yi.
Na ma ga bidiyo ɗin da ya yi.
Alhamdulillah, su muƙaddarta ma ya ci zarafin gwamna a cikin wannan jawabi. To da aka kai shi kotu, sai a ba kotu dama ta yi hukunci daidai da laihin da ya. Babu doka da ta ce ka tsare mutum gidan yari babu dalili tsawon wata 1, wata 2, ba tare da ka yi bincike ba. Tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi, har yanzu ba za ka iya cewa ga laihin da ya ba aka kai shi gidan yari. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, an tuhume shi da laifi lokacin muna mulki, lokacin ma da yake da gata da ya kamata ma in son kan ne a nuna. Amma a wannan lokaci mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya ce a bashi hukuma ta yi aikinta. Ni ina cikin waɗanda suka je suka same shi. Ga wannan lokaci muna mamakin ma ɗan adam musulmi a ce ana zargin shi ya aikata wannan abu, ballantana wanda a shugaban ƙaramar hukuma. Abin da ya ce mana, ku bar, ku cire hannunku daga wannan magana, mu bari hukuma ta yi bincike, a je kotu, in bai da hannu kotu ta wanke shi. To an yi shari'a kuma kotu ta wanke shi.
A to, an wanke shi aka sake mai da shi kuma?
Ƙwarai ko, kotu ta wanke shi. Kowa ya sani jihar Zamfara, wataƙila baka da labari.
A to, amma
In ma kana so ka same shi, zai baka judgment na alƙalin da ya wanke shi, ya kuma tabbatar da laifi ga masu laifi. Waɗanda ke da laifin har yanzu suna nan gida yari, ya yanke masa hukunci, amma shi kotu ta wanke shi. Kwatsam kuma daga sauka mulki sai aka ce an kama shi, aka kai shi gidan yari the same wannan laifin. Aka je kotu, sai dai a je kotu a zauna a karanta a taso. Wata rana ma an kai shi kotu, alƙalin bai zuwa. Suka gaji da sakin, suka ɗaure shi, suka sake shi. Har yanzu ba su faɗi cewa ga laifin da suka kama shi ba. Wannan demokradiyya ce?
To ana kai mutum kotu babu charges?
Gashi dai an yi.
A Zamfara?
Ƙwarai ku.
Bari ya ci gaba da yawa.
Na biyu, akwai yara ma wanda 'yan social media ne, wanda su ma suna 'yan jam'iyyar APC ne, suna diba inda gwamnati ta kuskure suna rubuta. An kai wani a garin Maradun, an kai shi kotu, an kai wani a Mafara, an kai wasu a Gusau, kuma babu wata shari'a da aka yi aka ce gashi an tabbatar da laihinsu a masa hukunci, sai dai an gaji da ɗaurin su a sake su.
To me matsayin ku ga duk wa'in zarge-zarge da kuke ku a jam'iyyance?
Matsayinmu shine zalunci ne. Na farko, Muna kira ga alƙalai cewa su ji tsoron Allah idan irin wannan hukunci ya zo masu. Ya kamata ma mu al'ummar jihar Zamfara mu ɗauki darasi daga shekara ta 2011, abin da ya faru lokacin mulkin tsohon gwamna. Babu adadin ko babu ƙaramar hukumar da ba a kama mutum biyar ba, 10 aka yi su gidan yari saboda kan mu ci zaɓe. Amma Allah Ta'ala da yake ya tsara, muka ci, aka sake su. To kaga ya kamata shugabanni su ɗauki cewa in ina da shugabanci, Dr. Anas Anka yana adawa da ni, yana hudun kurakurai na, in kai shi gidan yari ba nasara ba ce, ba nasara ba ce.
Honorable, a matsayinka tsohon shugaban karamar hukumar mulki a jihar Zamfara, wani sharhi za ka yi dangane da matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na rusa shugabannin majalisar ƙananan hukumar mulki a jihar ta Zamfara?
Ai babu ko shakka wannan ta'addanci ne ga demokradiyya. Dalilai da dama. Na farko, ko da wannan gwamnati ta zo, akwai wasu jam'iyyun, ƙananan jam'iyyu wanda suka yi haɗaka da ita gwamnatin, suka kai ƙara kotu. Har yanzu shari'ar nan tana nan. Ga aiki na ilimi da ma hankali da tsari na gwamnati, duk abin da aka ce yana gaban kotu, so ya wuce kowane mahaluki ya ce wani abu, sai ka jira sai abin da kotu ta yi. Ka ji na ɗaya. Na biyu, ita majalisar dokoki da kanta tana da doka wadda yake har yanzu ban ji inda aka gyara wannan dokar ba. 'Yan majalisa ba su da hurumi na tsige ciyamoma.
Ai shawara sun ka ba su suka tsige su ba.
Ai shawara gwamnati ta aiwatar.
Misali, to tun da resolution suka bai, shi kuma gwamna ya aiwatar.
To muƙaddarta shawara suka bada, baka ɗauka ni ne mai laihi, kuma ni ne mai shari'a, ni ne mai yanke ma kaina hukunci.
To majalisa ta yi laihi?
A shugabannin ƙananan hukumi aka ce sun yi laihi.
Lahimmi?
An ce na farko an zarge su da almubazzaranci duki al'umma. Na biyu, an zarge su da ko in kula da harkar tsaro. To kaga a wannan lokaci abinda majalisa ta yi kamata yi, sai ta kafa kwamiti na bincike, sai shugabannin ƙananan hukumomi su gurfana gaban wannan kwamiti ɗaya bayan ɗaya su amsa tambayoyi. Idan majalisa ta gama, sai ta je ta zauna ta yi alƙalanci, su yanke hukunci cewa bisa ga bayanan da suka samu, wane bai da laihi ko wane yana da laihi. Ranan nan suka karanta laihin, ranan nan suka yanke hukunci, ranan nan suka rubuta shawara suka kai ma gwamna. A wannan ranar gwamna ya kore su cikin daren awa 24, ya naɗa su, ya naɗa kuma waɗanda ya kora kantomomi.
To ai wanke wayannan takwas, sun ce an wanke su.
Duk cikin awa 24?
Majalisa ta wanke.
Majalisa ta ce ta
Duk cikin awa 24?
To akwai wata doka da ta ce akwai awoyin da ya kamata kamin a zargi mutum a wanke shi? A misali.
Babu ta, amma kamar yadda suka hito suka yi adiresin 'yan jarida cewa sun ba da shawara a sauke shugabannin ƙananan hukumomi bisa ga wa'yan laifuka, ya kamata su dawo su faɗa ba ai kamanci demokradiyya ake, al'umma ake wakilta. Sai su dawo su ce mun wanke shugaban karamar hukumar wuri kaza da wuri kaza ba da laifi, amma na wuri kaza, na wuri kaza, na wuri kaza mun kama shi da laifi. Saboda haka gwamna ga duk abin da ya ga dama ya yi da su. Amma duk cikin wa'annan awannin aka naɗa su. Sannan kakkamanci ita kanta majalisar dokoki akwai doka tun zamanin Yarima, babu wanda zai zama kantoma a ƙaramar hukuma sai ma'aikacin gwamnati wanda akalla ya kai mataki na 14 zuwa sama.
Yanzu kana ce mana duk waɗanda aka naɗa matsayin kantomomi
haramtacci ne.
Ba ma'aikata ba ne.
Ba su yi aikin gwamnati ba, misali, kuma ba su kai wanda
Ba wanda ya ritaya ba, wanda yake cikin system, yana cikin service.
Yana cikin
To amma honorable, wani bincike kai ka gano haka?
Ni tsohon shugaban karamar hukuma ne.
Kuma
Na san da wagga doka tana nan kuma a gyara ta ba.
Amma ka san su wa'yan ganan da aka baiwa wa'annan mukamai?
Su kantomomin nan ma a matsayin su na kantomomi haramtacci ne.
Sai an ce
Saboda sun saba ma ita waccan doka ta jihar Zamfara ta
dokar ƙananan hukumomi ta shekara ta 2012.
12, sun saba mata.
To amma wai an ce jam'iyyar ku tana zargin cewa wai wurin naɗa kantomomin nan ma akwai ma inda an naɗa kansilolin riko wanda ma sun yawan mazaɓu, gaskiya ne?
To ai ba wai zargi ba ne.
To ai mu tun da ba mu tabbatar ba za mu ce zargi ne, misali.
Yanzu ni Tsafe, karamar hukumar da na hito, muna da mazaɓa 11.
Na kansila nawa aka naɗa mu?
Amma An zo an naɗa kansila wajen 18.
Amma saura ai masu ba da shawara ne.
Kansiloli ne ko masu ba da shawara?
Doka da ta ce akwai adadin masu ba da shawara da aka ba da.
Dayaru, Mulkin gwamnati ba shirme ba ne.
Na'am?
Mulkin gwamnati ba da ka ake yin shi ba, ba yanda ka ga dama za ka yi shi ba. Akwai tsari. Duk lokacin da kake mulki da ilimi, al'umma da kansu za su riƙa ganin ga ilimi nan na taya cikin mulkin. Bai yiwuwa ka ce ka naɗa kantoma. Abinda aka ce, in ka naɗa kantoma, akwai supervisory councilors guda biyar ko shidda, ina jin.
Doka ce wannan?
Eh,
Doka ce.
Amma honorable, idan ka ce doka ce, na tambaye ka, za ka iya faɗa min dokar?
A gaskiya ba zai kawo maka ita ba yanzu.
To
Amma yanzu ko kai ka auna da hankalinka, mazaɓa, local government ɗin take da mazaɓa 11, abin da aka san kansila yana wakiltar mazaɓa, sai aka ce an yi kansila 18.
Mazaɓa yake wakilta.
Honorable, wa'annan mutanen ba duka kansiloli ba, an faɗa cewa akwai masu ba da shawara a cikin su.
So sai ka ce to daga ina? Ni hasali ma wallahi kamar na karamar hukuma ta, wallahi na gansu sun bi layi da file ana rantsar da su.
Su 18.
Wallahi na gansu.
To yanzu wani mataki jam'iyyar ku za ta ɗauka, tun da ya kuna ganin cewa abin da gwamnatin da asama ta yanzu ba daidai ba ne?
A matsayin masu ba da shawara.
Matakin da muka ɗauka shine na shari'a.
To kuna da yaƙini za ku iya nasara?
Insha Allah.
To honorable, Honorable, bari Na'am.
Mu da muka ci zaɓe. Kuma haka mance, ita kotun da ta ba su wannan mukamin da suke da shi, ita ce ta yi ruling cewa babu wani gwamna da ya isa kawai da safe ya tashi ya sha shayi ya ce na kori shugabannin ƙananan hukumomi ba tare da an bi ka'idodin da ya kamata ba.
To madalla honorable, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Gata Sarai, shirin da ke tattaunawa da muhimman mutane a bangarora daban-daban, musamman masu shagabanta al'umma da kuma riƙe da madafun iko. Kamar yadda na faɗa, yau shirin yana karɓar bakuncin mai girma tsohon mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin mulki ta ƙasa, wato Honorable Aliyu Abubakar MC. Honorable, bari in sake dawowa gare ka.
Na'am.
Jam'iyyar ku ta APC na fama da rikice-rikice a mataki na ƙasa da ma mataki na jihohi, wanda wannan rikicin shine ya zama silar dukkanin kujerun da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. In a taƙaice ma duka kuka rasa jihar Zamfara da jihar Bayelsa. Gashi kuma yanzu ga dukkan alamu kun kama hanyar rasa wata jiha a cikin jihohin da kuke riƙe da su a Najeriya, wato jihar Edo, wadda a kwanan nan ne gwamnan jihar ya ba da sanarwar canza sheka daga jam'iyyar taku zuwa jam'iyyar ta PDP, sakamakon abubuwan da ya kira rashin adalci da rigingimun da suka dabaibaye jam'iyyar, musamman tsakanin shi da tsohon gwamnan jihar, wanda shine shugaban jam'iyyar a wancan lokacin, kamun wata kotun ɗaukar ƙara ta ba da hukuncin cewa ta dakatar da shiya. Wai a naka harsashe, a naka hange, me dalilin waɗannan kalar rigingimun da suka dabaibaye jam'iyyar ku, bayan ana ganin ita ce jam'iyya mafi ƙarfi yanzu a nahiyar Afirka?
Wala ba wani abu ne ayar, kawai son zuciya ne da ƙin gaskiya.
Kamar ya?
Da adalci.
Yi mana bayani.
Jam'iyya ba ta yin mutane, su mutane su ne ke yin jam'iyya. Kakkamance APC haɗaka ce aka yi da jam'iyyu da dama, wanda jam'iyyar mu ta ANPP tana ciki. Ko da APC ta zo, mu muna da gwamnati ga hannunmu, muna da tsari ga hannunmu. Illa mu taimako muka yi muka shiga, muka rusa jam'iyyar muka shiga. So kaga mu ba ma cikin mutanen da APC ta taimaka, amma mu muna cikin mutanen da muka taimaki jam'iyyar APC har aka zo aka yi shekara 4 ana mulki. To duk tahiyar da ba a shirya gaskiya da adalci ba, wallahi dama tahiyar nan rusassa ce.
To shin tahiyar ta APC gaba ɗai kake zargin ba a shirya gaskiya ko a matakin jihohi?
Kwarai da gaske, Kwarai, a matakin ƙasa.
To me rashin
Ai yanzu salar rushewa ko kuma salar rasa gwamnatin APC A jihar Zamfara ai hedikwatar jam'iyyar APC ce, ai daga can aka shirya.
Tsohon gwamna dai, tunda shi ya ja daga tare da
Ba ka da Ba ka da Ba ka da bayani, dokta, na abin da ya faru.
Bari ya mana bayani. Me hujjojinka?
To me ya faru?
Al'adar siyasa ce a gwamnati. Ai kana jin wannan da aka ba acting national chairman, ba sani ba ko ka ji jawabin shi.
Naji.
Ya ce ya rosa wancan aikin da wancan kwamiti ya wanda Oshiomhole ya naɗa.
Su kuma yan National Working Committee suka ce bai isa ba.
Yawwa, to amma dai abin da nake so ka fahimta shine ai gwamna wanda ke kan mulki ya yadda ya rusa jam'iyyar shi, ya zo aka kawo ga sabon jam'iyyar, ya raya ta a jihar shi, ta ci zaɓe. Ba san ma yadda aka yi aka ci zaɓen nan ba. Ku dawo ku ce wai bai isa ya aza ɗan takara ba, wannan ƙarya ce, maganar banza da uhi ce.
Eh to Na'am.
Bari in baka misali. Wa ya kawo Oshiomhole?
A siyasa ko a matsayin
Wa ya kawo shi a matsayin shugaban jam'iyya?
Amma wanda suka zaɓe shi.
Shi ya kawo kan shi.
A'a, zaɓen shi aka yi.
Yana cikin wanda suka zaɓe shi.
Na yadda zaɓen shi aka yi.
Shi ne. To suwa suka gabatar da shi ga masu zaɓe?
A to ai ba mu sani ba.
To shi ne wancan bayanin da na so ma na tsarin shugabanci.
Sai ka faɗa mana.
Su shi shugaban ƙasa ai shi gabatar da Oshiomhole ga gwamnoni, suka yadda, gwamnoni suka yi ma delegate ɗinsu magana a zaɓi Oshiomhole.
Sauran magoya baya
Kaji yadda ya zama shugaba, ai ba shi kawo kanshi ba.
To yanzu
To idan ka dawo ka ce kuma mutanen da suka kawo ka kuma su ne ba kowa ba, kai kai ne wani abu, ka karya.
Shin Honorable Oshiomhole ya hana a yi zaɓen primary a Zamfara?
Ya hana.
Ta ina?
Yawwa.
Tunda mun ga ya tura kwamiti.
To bari in baka misali. Ko bayan kayan wagga hirar tawa, ka samu ɗaya daga cikin mutanen nan da aka yi jayayyar da su wanda za su iya faɗa ma tsakaninsu da Allah. Na farko an ce kakkamance mataki na farko bayan an zauna mataki na NEC, an cimma matsaya, kowace jiha ta je ta rubuto tsarin da take so ta gabatar da zaɓenta.
tsarin yadda
Mu Zamfara mun rubuta cewa ga irin wanda za mu yi na delegate, kuma an yadda. Bayan sati guda, wancan at NEC ne. NEC kuma shine highest decision body na jam'iyya.
wato
Shine mataki ko kuma wanda ya fi kowane ƙarfi a jam'iyyance.
A jam'iyyance. To bayan an yi wannan da sati, sai NWC, Working Committee.
Yan kwamitin
Sai suka dawo suka ce sun zauna sun hidda Zamfara daga wancan tsari, sun mai da ita a zo a yi primaries na da ake ce ma ƙato bayan ƙato.
Saboda kila su hango rikici tafe.
Ina wata ka fahimci wannan abu. A'a, sun dai hango cewa ba za su cimma abin da suke so su cimma ba a Zamfara idan an yi wannan.
Wai menene suke so su cimma?
Abin da suke so su cimmawa shine shi Oshiomhole da wasu
Suwa?
Abin da suke so su yi destroying din shi tsohon gwamna, jagoran wannan jam'iyya a nan jihar, daga cikin wannan system din.
Anya akwai mai sauraron mu yanzu zai iya dara kai cewa akwai shugaban jam'iyya da zai so ya rasa jiha?
Of course zai so. Ai ga misali yanzu gashi nan za ta faru jiha tai shi kadai, inda ka karyata ko ka musanta wagga maganar, to yanzu abin da ke faruwa idan za ka gaskata.
To ai sun ce bai Shi gwamna.
Bari in baka misali. Bari in faɗa maka. Da aka zo da wannan sako, mai girma gwamna a wannan lokaci, Dr. Abdulaziz Yari, ya ce ya yarda. Wasu suka ce aka tashi ka je Abuja, ya ce ya yarda a zo a yi ƙato bayan ƙato. Aka turo kwamiti. Ga al'ada ta siyasa, tunda wannan matsala ce ta cikin gida, gwamna mai ci ƙarƙashin jam'iyya shine jagoran jam'iyya. Duk Ina zuwa.
Amma wannan doka ne ko wani tsari ne?
Al'ada ya ce maka.
Tsari ne, tsari ne, ko a constitution na jam'iyya. Eh, ko a constitution na jam'iyya. So duk kwamitin da ka turo ya zo Zamfara ya aiki, kahin ya je ko'ina sai ya kai gaisuwar ban girma ga jagoran wannan jam'iyya a wannan jiha. Tana da shugabanci, shine gwamna.
Eh, to amma Honorable Ali MC, ba ka dubin a lokacin rikicin da aka akwai a ƙasa yasa suka yanke shawarar zuwa wurin kwamishinan 'yan sanda?
Babu.
Shi ba jam'iyya kaɗai ba.
Babu. Babu wani rikici. Tsaya faɗa maka, bari in faɗa, babu wani rikici. Da suka zo ba su wuce ko ina ba sai wurin kwamishinan 'yan sanda. Ba su nemi gwamna ba.
To ba ka ganin To.
Gwamna kuma ya ce ya yarda. Kwamishinan 'yan sanda ya kira shugabanni, aka zauna, zaɓe za a yi ƙato bayan ƙato. Aka gama duk tsarin da za a yi, duk abin da suka ce muka ce mun yadda. Suwa za su yi aiki nan faɗa? Ya ce to a nemo malaman makaranta. Aka nemo. Ana cikin shirye-shiryen zaɓe sai su kwamitin sai suka hito da ballot papers na dangwale. Yanzu wanda ya zo zaɓen ƙato bayan ƙato, mai haɗa shi da ballot paper? Abinda aka ce a liƙa poster. Jiha Osun ita ce jiha ta farko da ta fara jaraba wannan ƙato bayan ƙato.
Ƙwarai ku.
Ni ina cikin mutanen da suka raka mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, domin shi ya jagoranci kwamitin. Ni na jagoranci wata ƙaramar hukuma, muka je muka gabatar da wannan zaɓe. Poster ɗan takara za a aje nan, duk wanda ke son Anas ya bi layi, duk wanda ke son Ɗahiru ya bi layi. So me ya kawo ballot paper? Kuma da muka ƙirga ballot paper ɗin nan, sai muka ganta daidai adadin yawan delegate ɗin da za su yi zaɓe a jihar Zamfara, wanda yake tun farko mu a jihar Zamfara dama abin da muka rubuta za mu kenan. Har an shirya wannan, kuma ga ballot paper an yi na adadin yawan delegate ɗin nan da ke jihar Zamfara za su yi zaɓe. Ina wata ka fahimce ni.
Na fahimce ka.
Sannan ballot papers ɗin, the same Oshiomhole ya ɗibi wani portion na ballot paper ya ba Dauda Lawan.
A wannan zargi ne.
Zargi ne.
Ba zargi ba ne.
Zargi ne.
To me yasa ba To me
Ni ina faɗawa ba zargi ba ne. Ina tabbata maka.
Bari mu ci gaba.
Ba hoto zan baka ba dan ka ga hujja.
Na ce, to.
Amma dukkanin yan takarar nan ka je ka tambaye su tsakanin su da Allah su gaya ba ga abin da na ce. Kana jina? Ya ɗauki wani daga cikin ballot paper ya ba Sanata Kabiru Marafa, ya ɗibi wasu ballot paper ya ba Aminu Sanin Jaji, da sunan a yi creating su abin da suke so. Sai kuma aka tabbatar masu da cewa ko ƙato bayan ƙaton in suka bari aka yi zaɓe, wallahi ba su iya kada Abdulaziz Yari. To su yi creating confusion da ka a yi zaɓen. Aka zo aka fara zaɓe, kana chairman na kwamitin zaɓe, kana nan City King, ka raba kayan zaɓe, an tafi kowace local government. Da yamma wajen ƙarfe 2, 3 ka fara an san sakamakon zaɓe daga mutanen da kai ka amince ma ka naɗa su wajen ƙaramar hukuma takwas ko tara. Shi chairman ya anshi sakamakon zaɓe, yana buga masu waya, returning officers ɗin da ya naɗa suna gaya ba cewa an kammala zaɓe, ga abin da wane ya samu. Shi kuma yana communicating da su Oshiomhole cewa abin nan ba zai yi favoring ɗin bukatunsu ba.
Wai wane ne suke so?
Sai saurara ka ce, ai zan kai ka nan.
To.
Sai aka ba shi umarni kawai ya tara manema labarai, ya ce zaɓe ya soke zaɓe saboda yana cike da rikirkituttuka. Ya tashi ya yi Katsina, ya hau jirgi ya koma. Aka koma aka sake kafa wani kwamiti. Kowa ya ji Oshiomhole ya ce kwamitin da aka kafa zai zo ya yi revisiting abin da aka yi last week, inda ba a ƙarasa zaɓe ba.
Wato, Waiwaye abin da aka yi.
Inda ba a ƙarasa zaɓe ba, a ce a kammala zaɓe, a yi compiling, a haɗi. Kuma kakkamance wannan satin shine satin ƙarshe da hukumar zaɓe ta ba jam'iyyar APC damar ta kawo ɗan takara, inda duk aka wuce wannan satin, musamman wannan Lahadin, shikenan. Muka zo muka zauna, ni ina cikin stakeholders ɗin da aka zauna da su don ni ɗan takara ne. Chairman na kwamiti ya zo ya yi bayani, ya ce zaɓe ya zo yi. Aka yi ta irin waccan takaddamar da aka yi, aka cimma matsaya, to su wane ne za su yi zaɓen? Sai shi shugaban kwamitin ya ce uwar jam'iyya ta ƙasa ta ba shi list na ma'aikatan zaɓe. Ni na ɗaga hannu na tambaye shi, na ce mashi, shin ma'aikatan zaɓen da aka baka daga Abuja ne za su zo ko 'yan Zamfara ne? Ya ce a 'ya'yan Zamfara ne kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Kada ka mance constitution na jam'iyya abin da ya ce wurin gabatar da wannan zaɓe, kowace mazaɓa chairman na ward da sakataren shi da youth leader su ne 'yan kwamitin da za su gudanar da zaɓe a mazaɓa.
Harka ce ta jam'iyya kacokan, abinda tsarin jam'iyya ce kenan. Kada ka mance sun yi amfani da karar da Sanata Marafa ya kai cewa kotu ta dakatar da kowane ɓangare da shugabanci, a yi maintaining matsayin da ake ciki.
ga shugabancin matsayin da
To wani matsayi ake ga wannan lokaci? Wane ne shugaban jam'iyyar APC? Gabdan Kaura. Ya ci gaba da gudanar da harkoki ne, kuma ita jam'iyya daga can Abuja ta fasa.
Wato fassara status quo ɗin nan akwai matsala.
A saurara, ni ba lauya ba ne, kai ba lauya ba.
To ba
Na.
Na sai kwamitin ya ce ga list an bashi. Ni na tambaye shi, na ce to dukkan mu nan yan takara ne, kuma mun fito da ƙananan hukumomin mu. So yanzu ni ina son ka fito man da list na Tsafe Local Government. Duk ɗan takarar da ya hito Tsafe Local Government, mu koma can mu zauna, babu wanda ba mu sani ba. Su ma 'yan takarar daga cikinsu suka ce sun amince, saboda ko su ya su ɗin jayayya ce kawai ake ta wai mun haɗu mu takwas, ba mai son wani cikinsu ya samu. Kuma su daga cikinsu sun san abin da aka shirya. Wani ɗan takara daga cikinsu ya je ya haɗa kai da shi Adams Oshiomhole ya rubuta list na ma'aikatan zaɓe bayan.
Amma dai honorable, wannan zargi ne.
Ina zuwa. Zargi na tabbatar da shi. Ni nake gaya ma.
To shikenan.
Duk wanda ke da jayayya ta huga, ni na tabbatar da wannan zargi. Ni aka ba mu list, muka je muka koma muka diba Tsafe. Na fara da cikin garin Tsafe, mutum na farko da na gani cikin list ɗin agent ne na wannan ɗan takarar da muke zargi. Ko da na diba duka duka agent ɗin shi ne waɗanda suka yi mai agent a wancan zaɓen. Muka dawo, na gaya mashi da ce wannan ba zai yi ba, chairman, because na gani ni daga Tsafe nake, kuma na ga sunayensu, kuma dukkansu agent ne na wani ɗan takara. Sannan ya za a yi ma ita jam'iyya da ke Abuja ta hitan maka da list? Wai sai ya ce an hidda list ɗin nan ne daga cikin kundin rijista na jam'iyyar APC. Na ce to ai jam'iyya tana iya rubuta wanda ya mutu, tana iya rubuta wanda bai iya karatu, bai iya rubutu, ko ma wanda ya fita daga jam'iyyar.
ko wanda ya bar jam'iyya,
Idan har jam'iyya tana son wannan, to abin da ya kamata sai ta sa jam'iyya a jiha ta ce ta tsara mata wannan list ɗin, domin Abuja wa suka sani wanda ke APC Zamfara? So na yi proving ɗin, na tabbatar da zargin da nake yi, kuma kowa ya yarda. Aka dawo ƙasa. To yanzu ya shawara a sake dawo da malaman makarantar nan su yi zaɓe. To wa zai biya su? Wancan karo 'yan takara sun haɗa kuɗi sun biya. Yanzu wa zai biya su? Sanata Tijjani Odi ya ce shi zai biya, a buga lissafin duka kuɗin adadin yawan ma'aikatan, shi zai biya. Kun amince? Suka ce sun amince. Wagga jayayya ina ganin ina gaya ma mun yi ta har zuwa ƙarfe 3 na dare. Da ƙarshe aka yadda malaman makaranta za su yi, aka yadda Sanata Tijjani Ƙaura ya ce shi zai biya. Ciyaman na kwamiti, muna wannan maganar ne ranar Juma'a, ya ce to an gama komi, duk kowa ya amince? Suka ce kowa ya amince. Ya ce to ƙarhe 10 na safe a haɗu nan zai raba kayan aiki ga malaman zaɓe.
To me ya faru kamin lokaci?
Mu ko da 10:30 muna wurin, 11 ta buga, ciyaman da 'yan kwamitin shi na nan, mu duk muna nan, duk waɗanda 'yan takwas ɗin babu kowa wurin. 12 ta yi ba su zo ba. Muka ce mai ciyaman ya ce in ba ka da wata manufa ka raba kayan zaɓe, duka kowa mu je mu haɗu wurin zaɓe. Ashe su kuma suna can suna meeting na ba su dai son a yi zaɓen. Muna nan sai ga su wurin 12 da jin. To ku an ce 11 lahiya. Suka zo kawai sai shi mai magana da yawon sai ya ce shi bai ma yarda da duk tsarin da aka yi ba. Baka yarda da duk tsarin da aka yi ba jiya, to bacci kake da aka yi magana ko dukkan ku? Suka ce wallahi sun san ba su yarda ba. To ya za a yi? To tun da kaga shi wancan kwamiti din ita jam'iyyar ƙasa ta turo shi, kuma suna da mission. Ina gaya ma haka aka yi ta daburnuwa, haka aka yi ta daburnuwa. Shi ne wanda shi mai girma tsohon gwamna a wannan lokaci sai ya yi amfani da power ɗin shi Wanda constitution na jam'iyya ya bashi cewa shine shugaban majalisar koli na jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A wannan lokaci da muke nan muna wannan takaddamar, al'umma duk suna nan a hilin zaɓe ana jiran kayan zaɓe. Shine mai girma gwamna ya hito ba da sanarwa ga rediyo, duk inda ba a yi zaɓe ba wancan sati su je su ci gaba da zaɓen su. To wanda duk bai gaya maka wannan, to wallahi bai gaya maka gaskiya ba. To dama plan ne, kuma yanzu ta tabbata. Gashi na a ido. Ai in ban da jihar Zamfara da Lagos, babu jihar da aka yi ƙato bayan ƙato.
To ai na Zamfara kusan a ce tun da hukuncin kotu ba a yi ba.
Shi ne na ce maka. Shi ne na ce maka, in ban da jihar Zamfara da Lagos, babu jihar da APC ta ƙasa ta ba da umarnin aje a ƙato bayan.
To yanzu ya kake ganin makomar jam'iyyar APC zaɓe mai zuwa na 2023 da wa'in garkitan kowace jiha?
Anya kana ganin za ta yi tasiri?
Kana ganin kamar ko kuma ga wasu suke faɗa cewa kila za ta rushe?
Ita jam'iyya ta gaji haka nan. Mutane ne daban-daban da suka haɗu suka haɗa ta, kowa da irin tunanin shi, amma daga ƙarshe in jam'iyyar da jagororinta da gaske suke yi, to za su dawo ma gaskiya. Ai ka saba jin rigingimu a ce an kafa kwamiti na sasanci, a kira wannan a zauna da shi, a kira wannan a zauna da shi. To in ita jam'iyyar da gaske take, jagororinta da gaske suke yi, to na tabbatar da za su waiwaya baya su dawo ma gaskiya, su nemi 'ya'yanta da suka bauta mata, 'ya'yanta da suka hidima da ita, a neme su, waɗanda aka yi malaifi a ba su haƙuri, a kuma zuwa ɗora. In an yi haka nan jam'iyya za ta ci gaba, amma a haka in ba a yi haka ba, ba inda jam'iyya.
To madalla, masu mu, lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamun nan sai a dakace mu. To madalla, masu kallonmu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, har ila wa yau ana tare da shirin Gata Sarai, kuma shirin yana karɓar bakuncin mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wanda kuma shine tsohon mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar shugabannin ƙananan hukumomin mulki a Najeriya, wato Honorable Aliyu Abubakar MC, wanda har ila wa yau shi jigo ne a jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Honorable, bari in sake dawowa gare ka.
Na'am. Haka.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da tsohon Inspector General na 'yan sandan Najeriya, wato MD Abubakar, ya gayyata a wani aiki da ya shafi sha'anin tsaro da gwamnatin jihar Zamfara ta saka shi a kwanakin baya. Ko za ka yi mana bayanin wannan gayyatar da aka yi maka da kuma watakila ci gaban da aka samu a kan wannan aikin kwamitin zuwa yanzu?
To, kafin in yi bayani, ni a nau fahimta gwamnati ba da gaske take ba akan sha'anin tsaro a jihar Zamfara gaskiya.
Me yasa ka ce haka?
Yawa, lokacin da muke gwamnati, zan iya tuna wata rana muna security meeting, SSG da ya gabata, tsohon SSG, ya kawo ta magana. Mai girma gwamna shine shugaban zama, shi yana ganin dan lokacin ana cikin damuwa na matakan da ake ɗauka.
Ba sa ba da sakamakon da ake so.
Yawa, sai SSG ya ba da shawara ce wai me zai hana wannan zarge-zargen da ake yi a ce wane da ke cikin gwamnati, sarki wane wane yana da hannu wannan, Your Excellency, me zai hana ka kafa kwamiti ya yi bincike? Sai mai daraja gwamnati ce sai kira Sarkin Gumi ya ce, to ka ba mu shawara, ya kake ganin za a yi? A nan ma dai shi mai girma gwamna ya ce shi fa baya ganin in muka tsaya muna sauraron irin wannan zarge-zargen ba za mu sauke nauyin da Allah ya aza mana ba. Ba ka hana mutane su zargi wanda duk suke zargi, amma duk da haka nan mai martaba Sarkin Gumi ya ce, mai girma gwamna ya ce, kai ne masanin shari'a. Sai ce, a Your Excellency, ai ba a cewa ana zargin ka kuma haka kwamitin da zai bincike ka. A tsari na shari'a ya ce ba zai yi ba.
Sai aka bar wannan magana. To lokacin da mai girma gwamna na yanzu ya ɗauki rantsuwa ya karɓi mulki, na saurari kalaman shi na masu kyau da ya yi ga al'ummar jihar Zamfara, cewa zai kamanta gaskiya da adalci, kuma duk abin da jihar Zamfara ta samu na al'ummar jihar Zamfara ne. Hasali ma akwai inda na ji shi na haɗin duk abin da jihar Zamfara ta samu zai hito ya ma al'ummar jihar Zamfara bayani.
Ya faɗa.
Wanga wata ga abin da aka samu, ga kuma abin da aka yi da shi. Sai na ji daɗi da irin wannan jawabai nashi. Ina nan kuma sai na ji ya kafa wannan kwamiti, cewa ya kafa kwamiti wanda zai yo bincike na kwakwaf menene musabbabin wannan tashin hankali. Kuma an ce ana zargin mutane mashin su wane ne kuma me zargin, a gano gaskiya. To ashe ba da gaske yake ba, siyasa ce.
Siyasa?
Siyasa ce.
Me yasa ka ce haka?
So shi yasa ni nake kira gare shi, na farko, wallahi dukkaninmu 'yan siyasar da ke wannan jiha da waɗanda suke da gwamnati da mu 'yan jam'iyya adawa, duka mu taru mu ji tsoron Allah. Ni abin da na so, harkar tsaro a jihar Zamfara mu yi ƙoƙari mu cire siyasa a cikinta. Na farko, lokacin da aka fara wannan fitintunin siyasa, akwai 'yan siyasar da suka shigo da siyasa a ciki don biyan bukatunsu. Kaga Allah bai biya musu da buƙata ba. Kai mai girma gwamna da Allah ya baka wannan, mu muna cikin system ɗinnan shekara 8, mun riga ka sanin wannan matsala kafin ka zo. To na ɗauka za ka haɗa ƙarfi da ƙarfi tare da mu domin al'ummar jihar Zamfara kafatan sun fi ɗaiɗaikun mu 'yan siyasar ka, da in ba al'ummar ba za mu yi wannan siyasar ba. So ni na ganin babu ƙaramin rashin imani ne ka yi tunanin cewa za ka yi siyasa da rayuwar al'umma.
To
ko da ba komi. To kwamitin na an kafa shi. To abin da ya sa na ce maka ba da gaske ake ba, wata rana an kafa kwamitin yana aiki, sai na ji jawabin mai girma gwamna na yanzu cewa ya kafa kwamiti yana nan yana aiki, zai binciko mai 'yan tsohuwar gwamnati da ke da hannu wurin kashe al'umma. Ni da bakina na ji shi. To sai hankali na tashi cewa a to me ake ni da wannan abu? Ana nan kuma sai ga takarda an kawo manta gayyata, cewa ana gayyata ta lokaci kaza a Government House. Sai na samu labarin an gayyaci wasu daga cikin wanda muka yi gwamnati da su. Ran da suka zo Tsafe suna yawo masarauta, sun zauna a gidan retired DIG Mamman Tsafe. Ni na kai kaina na same su, na yi magana da Sanata Ɗan Sadau, ya ce min to yanzu dare ya yi, sun gaji, amma da Allah mi zai hana mu haɗu Government House a ƙarfe kaza? In ma ba ni iya zuwa Government House, in zo gidan shi Sanata Ɗan Sadau zai ɗauke na mun. Me zai hana in je Government House? Ai Government House ba na kowa bane, na al'ummar jihar Zamfara ne.
al'umma
Na ce da kaina zan zo Government House. So muka yi magana da 'yan uwana da aka gaita, ina jin akwai ni, akwai Sani Gwamna, akwai chairman na Shinkafi, akwai dan majalisa na Shinkafi, mu dai ne. So kamar yadda na ce maka, ita gwamnatin wasu mutane ne Ina so in kai ka, wasu mutane ne waje wanda suke ganin suna da gata a gwamnatin, sai suna zugo ta ta ci mutuncin wani wanda suke jin suna adawa da shi a ƙananan hukumominsu.
To me ya faru da kuka je?
Da muka je, ni ne na farko da aka fara kira. Ko da na je na sami duka 'yan kwamitin.
Mambobin kwamitin.
Mambobin kwamitin. Shi chairman na kwamiti din, tsohon Inspector General na 'yan sanda, ya ce man an kira ni ne a yi man tambayoyi a matsayina na tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, kuma ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka yi fama da matsalar rashin tsaro, sannan kuma akwai ƙorafe-ƙorafe a kaina.
Na ce bismillah. Wamban Shinkafi shine ke karanta korafin. Ya lissaho wasu sunayen bandit, ya ce duk ana zargi ina tare da su. Sannan ya lissafo akwai wani bandit ana kiran shi Ado Aleru, dan karamar hukumar mulki ta Tsafe ne, ɗan Yan Kuza ne.
Wanga da aka yi da kilarin yanzu aka
Shi ba. Akwai wasu shanun shi da aka koro sa 900 da wani abu. Sai shi Wamban Shinkafi yake Sojoji sun je operation.
Waye koro su?
Shi Wamban Shinkafi shi ke karanta korafin da ake a kai cewa Ado Aleru an koro mai shanu 500 da wani abu, kuma ana zargin shanun suna wurina. Duk ya gama, na ce mashi ka kare? Ya ce i. Na ce to kaya kuskure, shanun da aka koro ba 500 ba ne, 950 ne. In kuma kana so, amma dai a taƙaice ina so in tambaye ku, shin shi Ado Alerun shi ya kawo muku complain? Suka ce an cewa ya kawo. Ai kamata wanda ya kawo complain ya zo ga ni gashi. Wataƙila ma wanda ya kawo complain din shi a bandit, shi zan baku da shi na wurin ku kama shi. Na ce to amma kafin in baku amsa, ina so in yi shahida. Na farko na ce kai mai girma chairman, yana ganin wataƙila ka shiga aikin ɗan sanda tun kana ɗan ƙarami har Allah ta'ala ya kai ka ka zama Sufeto Janar na 'yan sanda. Ina ganin kayi achieving duk abin da kake son kai achieving a career ɗinka, kuma ɗan jihar Zamfara ne, kuma duk wanda ke nan ɗan jihar Zamfara ne, kuma tarihi zai mana hukunci idan ba mu taimaka jihar Zamfara ta zauna lafiya ba, muka yi abin da ya kamata. Mu ku ne, muna nan, kuma 'ya'yanmu na nan, 'ya'yanku na nan. Abin da ka shuka wallahi shi zaka girba. Na farko nake gaya ma shi Wamban Shinkafi, na ce mashi ni I'm not an ordinary person a Tsafe da kawai aka ɗauko na kan titi na zama shugaban ƙaramar hukuma. In bai sani ba ya tambayi Sanata Ɗan Sadau, ya yi siyasa ta NPN da mahaifina, ya san family ɗin da na hito. Boss kakannina da iyayena mun tashi Tsafe, muna da tarihin abin da suka yi na kahuwar Tsafe da taimakon al'umma da taimakon addini da ci gaban ƙasa. So ina kyauta zaton wannan abun ne Allah ta'ala ya kawo shi gare mu yau, ‘ya'yansu da jikokinsu ga na zama shugaban ƙaramar hukuma. To ko babu komi, ko ban san abin da nake ba, to akwai suna na gidan da na hito wanda wajibi ne in kare martabar wannan sunan na gidan. So in baka sani ba, kai ka tambayi sanata, sannan ka tambayi akwai DIG Mamman Tsafe wanda shi Inspector General 'yan sanda ya co-opting din shi.
A cikin
Na ce ga nan dan Tsafe ne. Kuma alhamdulillahi, lokacin da muna gwamnati, mai girma gwamna Abdulaziz Yari ya taɓa kafa wani kwamiti kowace masarauta, duk inda muke da retired ɗan sanda ko soja ko SS ya zo ya ba da gudunmuwar shi a wannan masarauta. Kuma ga DIG nan, duk meetings ɗin da muke yi a fadar mai martaba da shi muke yi, memba ne a kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a wannan lokaci. Na ce to sojoji sun je operation, sun je a Yan Kuzo, sun koro shanun Ado Aleru, kuma abin da suka koro sa kukunce 500, amma ni na gaya muku sa 950 ne. Sojan da ya operation din, alhamdulillah, har yanzu yana Zamfara, yana nan Maru Local Government. Zan ba ku don bashi. Ni ko shanun ban gani ba, amma ya kira ni ya ce ga shanu sun kawo su bakin police station. Sa nawa ne? Ya ce 950. Na kira DPO ya confirming mana wannan, na kira OCSS ya confirming mana wannan, sannan na haɗa su suka yi aiki tare. Na ce su nemi kwamitin da gwamnati ta kawa ƙarƙashin jagorancin Sarkin Zango, babu sa ƙwara guda da zai kwana Tsafe, dole dole a yi moving shanun nan zuwa Gusau. Suka nemi kwamiti, kwamiti suka ɗebo motoci suka zo da su Tsafe, aka kwashe shanun nan, aka ma bar wasu, ni da kaina na biya kuɗin tirela guda, aka kwashe su kaf, da DPO da OCSS da shi wannan sojan suka zo Gusau suka hannanta mu wannan kwamiti da aka kafa ƙarƙashin Sarkin Zango. Kuma kwamitin nan nake ƙarƙashin Sarkin Zango akwai SS, DSS Membership ɗinsu a wannan kwamiti, CIB suna da membership a wannan kwamiti, police suna da membership a wannan kwamiti. Kuma akwai tsari, ba a ba ka sa idan ka zo ka ce ka ga sanka, sai ka zo da shaidu, sannan za a baka rantsuwa, sannan a rubuta sunanka, sannan ka tsaya wurin san a ɗauki hotonka a aza shi cikin wannan littafi, sannan a baka sa ka. Kun ji wannan? Suka ce. Na ce to kuma shi Ado da ke da san shanu, ni ya kira ni, na gaya mai ni wallahi ban da hannu, ya je Gusau, tun da shanun shi ne, ya je Gusau wurin yan kwamiti ya yi bayani cewa wa'yan shanu nashi ne, su ba shi abin shi. Bayan an kwana 2, the same Adon ya bugo man waya cewa mai kana da labarin yau an ɗibi shanu na 50. Na ce to kai ka je wurin Sarkin Zango? Ya ce bai je ba, zai samu nan shi. An kwana 2 ya bugo mawa ya ce cewa shin kana labarin an ɗibi shanu na kaza? Na ce to kai Aduwa ke faɗa ma an ɗibi shanun nan? Ya ce yana da agent a wurin, a nan wurin kwamiti. Na ce to ka je ka kai masu bayanin shanunka ne. Kaga ba zai iya zuwa ba. Na ce to duk wannan bayanin da nake baku, ina son shi Wamban Shinkafi in tabbata mai wannan petition din na ƙarya ne, na zalunci ne, na jahilci ne, na hasada ne, na bakin ciki, na tunanin cewa sai an tozarta wani sannan za a iya samun biyan buƙata. Kuma alhamdulillahi, wannan kwamitin nashi, 'yan secretariat ɗin da na gani suna aiki da shi, na ce mashi kuma dukkansu mun yi aiki da su a committee, security committee level, sun san abin da muka yi. So abin ban ma mamaki ma, sai wani yake tambaya ta wai ina iya faɗin security meetings nawa muka yi lokacin Abdulaziz Yari. Na ce ya za ka yi ma wannan tambayar? Ni ba zan iya faɗa maka security meeting, ban iya kawo ma, amma ga perm sec security nan, su ne 'yan secretariat ɗinku kuma su ne 'yan secretariat ɗinmu. Aikin gwamnati is a continuous process. Record na nan, in ana yin security meeting sun sani, in ba a yi sun sani. Saboda haka su za su iya ba ku adadin yawan security meetings ɗin da muka yi lokacin mulkin Abdulaziz. Na juya na ce perm sec, ko ba kai bane? Ya ce ƙwarai ku. Na ce fine. Na ce to ku tambaye shi, ni ba ni za ku tambaya ba. So na ce kuma yanzu to kana faɗin, na ce mashi Inspector General 'yan sanda, na ce mashi ranka dai.
Tsohon inspector.
Yawa, tsohon Inspector General 'yan sanda. Na ce ranka dai, kai jami'in 'yan sanda ne, ni shugaban karamar hukumar mulki da Tsafe ne. A tsarin mulki an ce ni ne shugaban tsaro na al'ummar da nake shugabanta. So yanzu ina kagaran mulki, gwargwadon capacity na abin da nake iya yi a daidai lokacin da nake mulki, na yi don in kare rayuwar al'umma. Wani ya dawo yanzu yana kwashe ne, yana tambayar abin da na yi. Na ce to haka shi ma yanzu wannan gwamna da ya sa ku wannan aiki, shi ma zai gama gwamna. Yanzu mun ji mun gani yana sulhu da su, yana maganganu da sauransu, so yana iyayen shi. So yanzu da ya bar gwamna, sai wani gwamna ya zo ya ce yana zargin Matawalle yana tare da gwamna Matawalle yana tare da Barayi.
barayi.
Is it possible? Wani irin tsari ne muke son mu ɗora jihar mu kanta? Na ce to ni na ba su shawara su ji tsoron Allah kuma su je su yi abin da ya kamata. To alhamdulillah, sun gama aikinsu, kuma ga dukkan alamu sun yi aikin su tsakaninsu da Allah. Dan da an samu akasi abin da shi mai girma gwamna ke so, watakila da yanzu duk an tallata mu an ce an gano wane na da hannu, wane ya yi kaza. Duk binciken da suka yi, ba inda suka same mu da hannu, amma sun ba da highlight na bincikensu. Sun kama sarakuna, uwayen ƙasa, sun samu 'yan sanda, sun samu sojoji. So yanzu ina gwamna a ƙasa irin Zamfara da muka ratso abin da muka ratso, mu zo in kafa kwamiti in gaya ma al'umma cewa Tsakanina da Allah zan yi iyayina in ba da ta gudunmawa wurin kauda wannan matsala, in kafa kwamiti su gama aikin su, su zo su ba da rahoton su, kuma ka kasa aiwatar da wannan rahoto, kuma ka dawo kana zargin wasu mutane cewa.
Wai me kake gani ya razanar da gwamnati na rashin aiwatar da wayannan shawarwari?
Abinda ake tsammanin a samu ga 'yan siyasa da lahi ba a samu ba.
Kana ganin shine dalili?
Shine dalili, kuma target din dama nasu ne. So to an dawo sarakuna ke kiran 'yan siyasa daga ƙananan hukumomin su cewa ku je ku yi wanka hukuma PDP.
Amma ba ganin sun cire Sarkin Maru mataki ne?
Yanzu abin tambaya a nan, Dr. Anas, mai girma gwamna zaka tambaya, idan ya kasa aiwatar da rahoton wayan bayan Allah, menene dalilin shi na cire Sarkin Maru?
Eh, kamar an ce ana zargin shi al'umma shi sun
Wataƙila
Yanzu kai kaji, yanzu ku a matsayin ku na 'yan jarida, akwai wani wuri da mai girma gwamna ya tara mutane ya faɗi dalilin cire Sarkin Maru?
Eh, a kamar an ba da
Amma za mu iya cewa
an ba da sanarwa daga fadar gwamnati cewa saboda zarge-zarge waɗanda al'umma shi suka mashi, kuma a nan ɗakin kujerar da kake zaune nan, kwamishinan tsaro na jihar Zamfara Abubakar Justice Dauran yake cewa abin da aka yi, gwamna ma shi ya yi saving wanga matakin, ya yi saving don da an bashi da al'umma shi sarkin a lokacin da sun kashe shi, saboda korafe-korafe da al'umma ne na zargin shi yana da hannu ga kashe-kashen da ake.
Musamman a wata ziyara
A wata ziyara da a garin Kano ma.
Dokta, mu 'yan siyasa ne, shi sa ake son shi shugabanci ana buƙatar capacity gare shi. Yanzu ina iya zuwa, bari in baka wani misali. Ina chairman, akwai wani kansila na a wata mazaɓa ta 'yan warin daji. Lokacin mu mun yi sulhu irin wannan da shi mai girma gwamna yake yi yanzu. Lokacin da muka yi sulhu ƙarƙashin jagorancin Malam Wakala yana mataimakin gwamna, duk ƙananan hukumomi mu sai da muka shiga daji muka zauna da waɗannan mutane. So in muka je za a zauna da su da shugabannin Hilani da uwayen ƙasa da hakimai da 'yan sa kai. In aka yi maganganu aka yi sulhun, sai a kafa kwamitota waɗanda za su riƙa tuntuɓar juna, ko da wani abu kaɗan ya faru, kafin ya zama matsala ya zama da za a yi mu'amala. So a wannan mazaɓa kansilan 'yan wari shine shugaban sakataren wannan kwamiti. So saboda mu'amala da ake yi, sai ya zama na su filanin in suka shigo da ba su ko zuwa cin kasuwa 'yan wari.
Na gane.
Amma da aka yi wannan sulhu, idan suka shigo za su je fadan mai gari, za su je gidan kansila ya karɓe su, a yi hira, a yi mina da sauran jama'a. Kaga dai ana son a dawo da mu'amala ta zama guda. Muna da matsala ga siyasarmu saboda wani lokaci, ko in ce jin zahi da hasada da taima al'umma yawa. Dan wani lokaci sai mutanen suka tada sulhun da aka yi. To daga wannan lokacin ne shi mai girma gwamna ce kuma shi magana sulhu ta ƙare, sai dai jami'an tsaro su zo su yi aikin su, su kare rayukan mutane. An yi ɗaya, an yi biyu, babu nasara. To da wannan abin ya tashi, still ana yaƙin, amma kuma wasu daga cikinsu suna 'yan ma'amala.
Eh, kan ba
shigowa gari ana magana da mutane. To daga cikinsu shi wanda ke zuwa yana, akwai wani jagoran su nan yankin, yanzu ma an kashe shi. Yana in ya zo yakan zo, yaro ne kuma dama abokin shi ne, tunda duk hilanin yan uwanmu ne nan aka haife su, sun tashi da uwayenmu da kakanninmu. Yana zuwa gida dai, kwatsam ya je sun yi wani ta'addanci, an zo operation, sai wasu daga cikin 'yan siyasa mutanen gari, saboda suna da matsala da kansilan, kawai suka tara sojojin nan suka ce ai ga kansilan nan shi ke aje hilani gidan shi. Sojoji aiki suka zo yi, suka ɗauki action, aka yi magana da su, dama na wasu ma za su rusa gidan shi. Muka zo security meeting, sai ana briefing a wurin gwamna. I know him, kansila na ne, yana aiki da shi, na san shi. In criminal ne, na san shi. In mutumin kirki ne, but I know him mutumin kirki. To me zai hana in tsaya for him in yi bayani a madadin shi, a matsayin shi na karkashi da?
Kuma kana shugaban
Ina shugaba. To abin da na yi kenan. So now idan an samu matsala a Maru Local Government, mai girma gwamna ya tafi Maru domin ya jajanta mutane ko ya gani mutane sun yi hushi saboda wasu dalilai, Suna zargin sarkinsu. Ai kaga a matsayinka na jagora, in ka dai kare rayuwar shi first, in an dawo sai ka tsaya ka natsu, ka kawo kwamiti a yi bincike a tabbatar da laihin, ba nan take ba daga dawowa ka ce ka dakatar da shi. Ba a kai mashi adalci ba.
To ba ganin maybe sauran sarakunan da kwamiti ya highlighting su ma kila za a cire su?
Yanzu ya za a kawo kwamiti kusan shekara guda, kusan shekara guda an watsar da kwamitin.
Ai, kwamishinan A kwamishinan tsaro ya gaya mana.
Aka ce an watsar da
Wallahi kwamishinan tsaro abin da ya gaya mana a nan.
Bari ka ji mu abin da muka ɗauka.
Abin da ya gaya mana, rahoton yana da girma, kuma rahoton ne da ya kamata sai gwamna ya tsaya ya bi shi. Banin ɗan abun yasa gaskiya gwamna na buƙatar time. Hujjar da ya ba mu anan.
Dan sanda ne ai ko?
Ware ko.
Shi tsohon dan sanda ne.
Ware.
Dokta, aikin gwamnati ba na gwamna ba ne kawai. Idan ka kawo kwamiti ya kawo ma rahoto, kuma ka ga rahoton da girma, usually me ya kamata ka yi? Za ka kawo wani sub committee da zai yi maka reviewing abin da kwamitin nan ya yi, sai a kawo maka summary. Saboda gwamna kana da ayyuka da yawa, file da dama suna buƙatar attention ɗinka, you take action. Kakkamance tsaro shine babban abin da ita wannan gwamnati take ikirari a kan shi cewa ta kawo tsaro, ta yi sulhu. So duk wani abu da ya shahi tsaro da ta yi sakaci da shi, sai mu ce ba da gaske take ba.
To yanzu ina so
To madalla masu kallon mu, dokta, za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kafin nan masu kallon mu sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa wani takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Ga Tasarai, kuma shirin kamar yadda na faɗa yana karɓar bakuncin mai girma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, wanda kuma jigo ne a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Honorable, bari in sake dawowa gare ka. Kwanakin baya rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta bankaɗo wani gida da ake zargin ana aikata ayyukan tsafe-tsafe a nan garin Gusau, wanda kana ɗaya daga cikin mutanen da suka fito suka yi bayanai, musamman ma waɗanda ake kallon bayanan soki burutsu ne. To wai ma meye ya jawo hankalinka na yin wa'annan maganganu, kuma menene kake so ka faɗa?
Ok, mun gama da kwamitin tsaro?
Mun gama da kwamitin tsaro.
Ok. Kamar yadda watakila ka saurari jawabin.
Mun saurari Mun saurara duka.
Ni ma na ga kwamishinan 'yan sanda ya yi bayani cewa jinin da suka ɗauka sun kai wurin ƙwararri, kuma an tabbatar masu jinin na ɗan adam ne. Kuma cikin ɗan wannan lokacin kuma sai aka zo aka rusa wannan gida. Bayan shi kwamishina ya ce kuma suna nan suna bincike, ƙarshen binciken sun yi alƙawarin za su faɗa ma al'umma. To ni abin da ya jawo hankali na yi wannan magana abu guda ne. Jihar Zamfara kusan sunanmu ya ɓaci sanadin sa Alƙur'ani cikin masai da aka yi. To sai ga kuma wata masifa ta zo kusan wadda suna kamanceceniya da juna. So biris da wannan magana kuskure ne, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka ga laifi ko kuskure, ka yi ƙoƙari ka gyara da hannunka ko da bakinka. In duka baka iyawa da wannan, to ka kyamaci abun a cikin zuciyarka, shine mafi sauƙi daga cikin imaninka. To a matsayina na musulmi, kuma jihar Zamfara jiha ce wadda kashi 99.9 al'umman mu duk musulmai ne, kuma jiha ce da muke tahiyar da al'amura akan tsari na shari'a musulunci. Kuma sai na ga mun shiga cikin duhu, sai ga haske kusan kamar Allah ta'ala ya fara haskawa.
To shi ma ka ji magana ta yi biris.
A sun ce ana kan bincike.
Suna ana kan.
Wannan duk magana ce kawai, Alhaji. Kada ka mance, a daidai ana cikin wannan gabar an kama gidan tsahi, an ga jini, an yi kaza, an rushe gida. Wannan satin sai aka sako Ibrahim Tanko.
To me alaka?
Yana da alaka.
Me alaka?
Waccan magana zargi ne ake na waɗanda suka jefa Alkur'ani. Wata kotu ta wanke shi. Kawai daga an anshi mulki, wasu da ke cikin gwamnatin suna ganin dama akwai wanda ke son a ci zarafin shi, ya matsa sai an kama shi. Menene lahin? Ana cewa ya sa Alkur'ani cikin masai. To sai ga wagga magana, alaka ita ce kowa ya bayani. Gidan nan, wanda ke da gidan nan, an tabbatar da wani jigo ne a cikin wannan gwamnati. Idan za a kashe al'umma a Maru, mai girma gwamna da mai martaba Sarkin Maru su je wurin yi ma al'umma jaje, a yi ma Sarkin Maru bore, mai girma gwamna na dawowa ya ce ya dakatar da Sarkin Maru. Ina ga gidan da aka ce an isko jinin mutum, ana kashe mutum, ana tsafi cikin gari?
ana Zargi.
A ya tabbata, ba zargi ba ne.
To amma baka ganin tunda 'yan sanda na bincike?
Ina zuwa. Sauraron na Anas.
Na'am.
Kuma a yi a ce ga wanda ke da gidan nan, kuma an tabbatar da gidan shi ne, kuma an ce yana cikin gwamnatin ga. To menene dalilin ne yasa a wannan ranar gwamna bai cewa ya ba da sanarwar ya dakatar da shi sai an gama wancan bincike? In aka gano bai da laifi, sai a yi ma al'umma ya yawan Sarkin Maru da ya dawo ran ya dakatar da shi, ya kawo kwamiti, aka ce an kama shi da laifi, duk da ba a hudun laifukan ba, aka cire shi daga sarauta. Ina ganin ai sai kwanan nan aka sake To,
To amma ai wasu bayanai sun nuna 'yan jam'iyyar ku aka zargi ga mallaka wannan gidan tsafin.
Ai Alhamdulillah.
'Yan jam'iyyar ku ta APC.
To a hito a yi bayani ko su wane ne.
Ko 'yan jam'iyyar ku ne?
Ko wane ne, haba.
A tambaya no ai.
Addinin ka, Anas, yana gaban komi.
To ina son mu shiga cikin
So saboda haka in kwamishina na bayani, kuma nan ne duk da yake alhamdulillahi na ji wani shehin malaminmu cikin malamanmu ya yi bayani cewa lokacin da wannan abu ya faru, sun isko mai girma, sun kafa kwamiti, sun je wurin nan, sun yi, tunda abu ne da yake da alaka da addinin musulunci, sun yi iya nasu ijtihadi, sun kuma kai wa mai girma gwamna rahoto. To mai girma gwamna ya hito ya yi bayanin ijtihadin da malaman nan suka yi, ko kuma su malaman in su har gwamnati ta watsar da wagga magana, to su haƙƙi ne da yana ta kansu su hito su yi ma al'umma bayani.
abin da To ina son a gurguje saboda karamcin lokaci mu shiga wannan matsalar. Wai me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron a ba ƙananan hukumomi yancin kansu, a matsayinka na tsohon shugaban ƙaramar hukuma kuma wanda ya taka rawa wajen shugabancin ita wannan ƙungiyar ta haɗakar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa, wato ALGON? Shin tsoro ne?
Tsoro ne.
To me yasa?
Gaskiya, rashin gaskiya ne, Dokta.
Na'am.
Autonomy na local government, ni ina gaya maka, rubuta ka aji, ko yau ko gobe ko jibi sai an ba da shi ƙasar nan, ko a ba da shi cikin daɗi ko a ba da shi cikin rashin jin daɗi.
Me yasa kai
Ni ba na cikin mutanen da suke cewa ka lokacin da muna gwamnati na yi wannan, na taɓa yin hira na bayani, aka wani tambaye ni cewa cikin shugabannin ƙananan hukumominmu wani ya ce shi baya da sha'awar a ba ƙananan hukumomi autonomy domin tsarin da muke da kanshi a kan ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari ya gamsu. Na ce mashi to wannan ra'ayin shi ne. Yanzu mu muna kan wannan tsari, ka san wanda zai zo gwamna gobe, idan Dr. Abdulaziz Yari ya kamanta abin da ya kamata da kuɗin ƙananan hukumomi, to me ya tabbacin ka wanda zai zo bayan shi zai yi abin da ya kamata? A ita magana gaskiya guda ce, ƙananan hukumomi tana cikin constitution na ƙasa, gwamnati ce mai zaman kanta, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙananan hukumomi. Talauci da ka ji ana magana, idan ana son a yaƙi talauci da gaske da gaskiya, wallahi sai ƙananan hukumomi. Duk wannan abin da kake gana ana yi kawai irin abin nan da Turawa ke ce ma cosmetics window dressing shine.
Wato duk lulluɓa ce.
Yawa, balulluɓa. Shugaban ƙaramar hukuma Idan yanzu ka diba ga yadda siyasa take, duk wanda ya taso daga kowace mazaɓa da ina ya shigo, watakila gwamna yake son gani. Idan kana da shugaban ƙaramar hukuma, ina ruwan mutumin karkara da gwamna?
Gaskiya.
Me ya dame shi da gwamna? Sannan in ana magana capacity, mutane suna magana wai corruption, cin hanci da rashawa ya dubu bai ƙaramar hukuma. Ai duk shirme ne. A ba da autonomy ka gani in ba su gyaru ba.
Wannan magana
Yanzu idan kai yanzu Anka ka fito, let's say misali ƙaramar hukumar mulki ta Anka tana iya samun miliyan 200, 150, 300 a wata. Ku yanzu da ire-iren ka elite na Anka, za ku yarda ku kawo wani shugaban ƙaramar hukumar da bai san abin da yake ba?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Dole ku tsaya ku kawo wanda kuke jin ya san abin da yake, kuma zai yi amfani da kuɗin ya raya karkara, ya yaƙi talauci. Wannan issue ɗin ma na insecurity, ina gaya ma wallahi zai ragu, kuma in ce zai ƙare in ƙananan hukumomi suna da haƙƙi.
Wannan maganar dokar da ake ta 'yancin kai ta shahi majalisun dokoki na jiha da ma ɓangaren shari'a. Wani tasiri kake ganin zai yi idan aka hada da majalisun dokoki na jiha da shi ɓangaren shari'a?
Adalci. Wai mai laifi a Ɗahiru, a ƙasar nan, ko kuma in ce mulki kowane mataki yana wata haya ne akan doka. Ƙaramar hukuma, jiha, gwamnatin tarayya, kowa da rawar da zai taka. To kai gwamna, idan aka ba wancan autonomy, an rage ma nauyi, an rage maka matsala.
Ko kuma kamar a ce kamar yanzu shi shugaban kasa ce shi ma ya riƙe kuɗaɗen jihohi misali.
To sai ce zai zo ya masu aiki a nan jihar su. Wanda irin rashin adalci ne. So kamar yadda na ce, autonomy na local government a Najeriya ina
Amma ai kamar wannan zancen da kake yi na magana kamar shugaban kasa ya riƙe kuɗaɗen jihohi, ai kamar ma haka ake tafiya. Alal misali, yanzu idan muka dubi albarkatun kasa da suke a jihar Zamfara, wanda dokar kasa bata baiwa jiha damar ta yi amfani da abin da ya shafi wa'annan albarkatun kasa ba, ana faɗin cewa duka na gwamnatin tarayya. Me bambancin shi da wannan?
Wala barin gaya maka, ai da ka ba ƙananan hukumomi incin kansu, duk wancan abin zai canza.
To amma ga wancan lokacin ai a jihar Zamfara matsayar ku ita ce kun yarda da a ci gaba da asusun haɗaka.
In jiwa?
Abin da ya faru kenan.
Nace in jiwa?
Abin da ya faru kenan. Ai dukkan muna a cikin jihar Zamfara.
Hujjarka?
Mafi yawancin abin da ƙananan
Ni ka ji na gaya ma ko a wannan lokacin diga matsayata.
To idan kai an cire ka a cikin 14, saura 13 kenan, mahirin jihar.
To wannan ba magana ba ce ra'ayinsu, wannan su kansu waɗi suka yi.
Mu abu cikin lissafin da ake yi na jihohin da suka yarda da a ci gaba da asusun haɗaka, akwai jihar Zamfara a ciki.
Ni babu wani kwamiti da ya zo daga Abuja ya gana da ni ya tambayi ra'ayina.
Amma majalisar dokoki ta jiha ta saurari ra'ayin jama'a.
Bari in kai ka ina ta saurara.
Ta saurara a masarautun nan jihar Zamfara. Ina ɗaya daga cikin 'yan jaridar da aka zagaya da su a masarautun ne a jihar Zamfara domin jin ba.
Ni na zauna da 'yan kwamitin, na gaya masu cewa ni ra'ayina a ba mu autonomy.
In mu cire Aliyu MC daga Tsafe Local Government, chairmomin.
Ni na faɗa masu ni ra'ayina. Kuma kada ka mance, shugaban ƙaramar hukuma bayar da ƙarfi wurin bayar da autonomy ko rashin ba da shi. Magana ce ta gyaran mulki, tsarin mulkin ƙasa. Akwai tsari kala-kala wanda za a bi a cimma wannan gaba. Duk in an gama tsare-tsaren daga ƙasa, za a turo shi nan zuwa majalisar dokoki ta jiha. Su ne suke da final say. In sun amince, za a kai majalisa, in ta haɗa a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu. To amma ai kaga yanzu ba ana cewa shugaban ƙasa ya sa ma wata doka hannu ta ƙananan, wai ta 'yan majalisar jiha da To ai su 'yan majalisar ta jiha, saboda ba a kan tsarin gaskiya ake ba, su ma shirme ne suke yi.
Ana kiranta umarnin zartas.
Idan ka ce babu dalili, ni shugaban kasa ma ba na zaton ma zai saba doka hannu. Idan ka ce ka yadda a baka gashin kai, amma baka yadda a ba ƙaramar hukumar ka ba, to wannan wani irin rashin sanin ciwon kai ne, rashin sanin abin da ya kamata.
Ta bari mu dawo wani batu na baya-bayan nan. Ofishin hukumar zaɓe na ƙasa da ke a nan jihar Zamfara ya ba da sanarwar cewa ya soma shirye-shiryen zaɓen maye gurbin wani ɗan majalisa da ke wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, wanda Allah ya ma rasuwa a kwanakin baya.
Aliyu Jekada.
A Tukur Jekada.
Tukur Jekada.
Jekada. Wani shiri jam'iyyar ku ta yi na tunkara wannan zaɓe?
Eh, to kaga ni ba na cikin shugabannin jam'iyya. Wannan ansa ina ganin wanda zai ansa ta shine mai girma shugaban jam'iyya, amma abin da na sani, Na san jam'iyyar mu za ta shiga zaɓe.
To kana da yaƙinin za ku iya cin Bakura? Kana da hope na cewa za ku iya cin zaɓen ɗan majalisa a Bakura?
Ba mu ci ta ba sai inda ya to an
A yanzu muke magana da baku da gwamnati.
Me ya canza da sadda muka ci ta da yanzu?
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku da suka canza suka koma jam'iyyar PDP.
Suwa ne ne? Suwa? Kamar suwa?
Suna da dama.
Dukkanin jigogin Dukkanin jigogin da kuke da su, kamar irin yanzu a tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, wanda ke hukunta S Power Dambo, ya bar jam'iyyar kwa koma PDP.
Kamar suwa?
Akwai ire-iren su, suna da yawa dai waɗanda kuka taho da su.
Ko tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yarima, wanda shi dan ainihin ƙaramar hukumar mulki ta Bakura
A cikin Bakura.
Ok, ya koma
ne, kuna zargin cewa yana yi yana mu'amala
An ce kuna zargin cewa kamar
ya koma PDP ne?
Ana zargin cewa yana raba kafa ne.
To ai kai Ɗahiru, abu ne mai sauƙi. In baka manci ba, akwai wata magana da gaya ma ɗazu. Ita demokradiyya shi a sha'awarta, wancan ya shiga, wancan ya hata. Yanzu misalin da ka bani, tsohon shugaban ƙaramar hukuma wanda shine chairman na
Chairman na hukuma alhazai.
na Hukumar alhazai. To kada ka manci, yana shugaban hukumar alhazai a shekara ta 2011 muka ci zaɓe yana Bakura. Bayan mun ci zaɓe ne ya dawo ya biyo ya shigo jam'iyyar ANPP. Ina wata ka fahimci abin da ke nufi.
Na fahimce ka.
So kaga yanzu da ya baro, akwai wasu na nan kuma sun shigo.
Yanzu dai kana faɗa masu kallon mu yanzu cewa kuna da yaƙini.
Wasu Yanzu ina so in tambaye ka.
Ba wai kuna da ƙwarin gwiwa.
Ina son in tambaye ka.
Na'am.
Menene ke sa talaka ya zaɓi jam'iyya ko ɗan takara?
Gamsuwa da tsarinta.
Akwai wani sabon tsari wanda gwamnatin ga ta kai Bakura wanda ba mu kai ba? Har yanzu abin da muka yi Bakura shine, babu wani sabo.
To honorable, Da ya honorable, lokaci yana so ya muna halin nasa.
So mutanen Bakura ba su da hankali ne?
Muna da sauran maganganun da ya kamata mu yi da kai, amma tambaya mai muhimmanci ita ce, a matsayin kaɗan jam'iyyar adawa a jihar Zamfara, wannan gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Matawallen Maradun, wadda ta yi bikin cika shekara ɗaya ko take bikin cika shekara ɗaya da kafuwa a yanzu, menene gamsuwarka na abubuwan da ta yi kawowa yanzu?
Na'am. To kasan ma'auni na gwamnati yana da yawa. Amma ni abin da na sani shine shekarar nan guda da ta gabata, ni ban ga wani abun a zo a gani ba da za a yaba ma ita wannan gwamnati.
Kowane ɓangare?
Kowane ɓangare.
To ai suna yi kirarin sun yi sulhu kuma an samu zaman lahiya, ba kamar lokacin ku ba da kullun 70, 100 kake ji. Sun ce yanzu sai dai ka je nan da can ba a rasa ba.
Ana kada ka mance
ai ina magana abin da kwamishinan tsaro ya faɗa.
Yawwa, to bari To bari ka ji, mu lokacin mu mun ba da dama mutane su haɗi ra'ayinsu, har ƙarya ma ana rubuta ga Facebook, har gawaki ana ɗaukowa daga Borno a post na ce ga sunan daga Zamfara ne.
cewa ko a nan ɗaya suka tsaya.
To yanzu
ba mu taɓa kama kowa ba. To yanzu ita wannan gwamnati matakin da ta ɗauka, saboda ita abin da ke gani, in ta bari aka ci gaba da abin da ake yi na yayata abin da ke faruwa, za ta samu matsala, sai ta a kama da ka faɗi wata magana sai a kama ka. Kada ka mance wani yaro fa BBC ta kawo bayani a Facebook a shahinta, yaron ya sharing, aka kai shi gidan yari. Amma ni na so in ga maka ita maganar tsaro, har kullum abin da nake cewa, mai girma gwamna ya cire siyasa, ya zo ya haɗu da stakeholders,
wato masu ruwa da
masu ruwa da
a bashi yawwa, a ɗauki matsaya. Ni ban son a kawo siyasa, amma tsaro babu tsaro wallahi.
To honorable, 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 sai ka ce babu tsaro.
Baka saurara, saurara, ina zuwa. ina zuwa. Nan kake Gusau.
Na'am.
Ka je ka samu mutanen karkara yanzu. Me magana sulhu? Kamar yadda mai daraja gwamna ya ce ya yi alkawalin zai yi adalci, kuma duk abin da ya shigo da abin da ya hita zai faɗa ma al'umma. To ya hito ya gaya ma mutane, na yi sulhu da mutanen nan, kuma ga irin sulhun da na yi da su. Menene ka yi sulhu? To me aka yi sulhu? Ya aka yi? Diba shugabanci na al'umma.
Amma kuma a lokacin ku ai ba ku yi Me kuka ce?
Bari ka mun yi wallahi. A'a, mun yi. Mun yi, mun kafa kwamitota. Kakamance sulhu wajen su uku ko su biyu muna sulhu. Akwai wanda shi wannan kwamishinan 'yan sanda na yanzu, akwai wanda ya taba jagoranta, sannan Malam Wakala, deputy gwamna na yanzu, ya jagoranta. Muka zagaya duk ƙasar gaba inda ba mu tafi ba. Misali, ni Tsafe nake shugabanta, so akwai wanda ma muka dawo muna haɗaka iyakar Tsafe da Gusau, da ni da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, mu haɗu joint wuri kaza, bandit ɗin su hito mu yi magana da su. Amma da ƙarshe mu yayi? Bai yi nasara ba.
Kuma gwamna ya hito ya adiresin mutane cewa ba shi magana sulhu yanzu gare shi babu ta, domin an yi, an yi dai babu nasara. To idan an ce an yi sulhu kuma har yanzu ana yin wannan abun, so look, ita gwamnati ba personal abu ba ce. Idan ka zo da wani tsari kaga cewa tsarin nan bai ba, to sai ka zo ka diba, sai ka aje shi, ka ɗauko wani tsari. Idan an yi sulhu, to menene, wani irin sulhu ne aka yi da su? Ka gane, wani irin sulhu ne mai daraja gwamna ya gaya mutanen jihar Zamfara, na yi sulhu da su, ga kuma tsarin da muka yi, saboda haka mutane ku kwantar da hankalinku, ku je gona ku yi noma, ku yi kaza. Yanzu ka je, wallahi babu shanun huda.
Babu?
Wallahi babu shanun huda.
To da me ake huda yanzu?
Bari ma an gaya ma wani abu guda baka sani ba. Wallahi ɗazun wani mutumin karkara ke faɗa mani ɗazun cewa wasu daga cikin hilanin da ma yanzu suke ba su shanunsu da aka ɗauka.
A ba su aro.
Haya.
Haya.
In kun yi huda ga abin da za ku biya.
Kuma shanu.
Babu karkarar da yanzu suke da nan dai ƙasar da na sani tamu, babu karkarar da suke da shanun huda. Har yanzu akwai saurar da in ka bi daji ba ya huda ba. Har yanzu akwai hanyar da wallahi in kana da sabon mashin baka iya binta.
To honorable, da yake lokaci na so ya mana halin
So kaga shi abin da shi al'umma bayani ake yi, a ɗauki mataki, a dibi ina aka samu matsala, menene kuma za a yi. Amma dai ni abin da nake cewa, al'ummar jihar Zamfara suna biyan bashi. Mai girma gwamna, kamar yadda ya alkawari, zai ci gaba da mutane bayani abin da ya shigo Zamfara da abin da aka yi da shi da abin da aka kashe. Haka ma rayuwarsu shine a yi bayani matakin da ake yanzu. Idan kana jin jihar Katsina, bari in baka matsala guda da muke fama da ta ga sha'anin tsaro. Wallahi dole sai an samu haɗin kai. Lokacin da muke yaƙi da 'yan ta'adda, shi kuma mai girma gwamnan Katsina na yanzu, lokacin shi kuma ya yi sulhu da su, sai muka yi ta samun saɓani.
Su sai su dawo nan.
Fine. To a wannan lokaci an yi ƙoƙarin ya fahimci
abinda
idan sulhu zan yi, Sokoto, Katsina, Kaduna, to su haɗu su ɗauki sulhu. In kuma yaƙi za su yi da su, to su haɗu su yaƙi da su. Kuma wai dokta, mene ne ba a yaƙi da su?
To mu ma wannan tambaya
To yanzu dokta, yanzu gwamnan Katsina yana yaƙi da su. Gwamnan Zamfara ya ce lahiya lau yake da su. Bahillacin da ke Zamfara zai je Katsina ya yi ta'addanci.
Amma zargi
In ya zo Zamfara musulmi ne. In ya zo Zamfara musulmi ne. Ka san ku 'yan jarida wani lokaci kuna da matsala. Akwai inda za ku riƙa taimaka ma al'umma wurin hitar da irin wannan matsala ta wuce wasa.
Wannan ba wannan magana ce wadda
Idan ka ce idan na je Katsina na wuta ta'addanci, ina dawo Zamfara na zama musulmi, na zama mutumin kirki. So ta yaya za a yi? Kuma dukkanin karkarar nan tamu, in ka zagaya ko ina, mun yi iyaka da Katsina. So dole ne in za a yi magana ta gaskiya, to waɗanga gwamnoni namu na arewa su zo su ɗauki matsaya guda. In sulhun za a yi, to a sulhun kuma a hitar da bayanai na gaskiya, shin ya za a yi sulhun? Ai idan kana muna faɗa ni da kai, Malam Ɗahiru ya ce zai ma sulhu, ai in ya saurare ne ya saurare ka, dole kowa sai ya mai adalci. To idan ya saurare ne ya saurare ka, ya kuma kai ƙarshe yanke hukunci, ya aza laifi ba tare da ya man adalci ba, ba tare da ya kalli cin zarafi na da kai ba, ba tare da ya kalli watakila ma mari na kai ba, kaya ga mariga kaman tsirara, duk bai tausaya man ba, kawai sai ya hauna da faɗa ya ce ni bai ban da gaskiya, Anas kai ne mai gaskiya, saboda ku tashi ku tafi. Kana ganin zan
Faɗa bai kare ba.
Honorable, lokaci na so yi muna halinsa. Na baka minti 1 ka isar da muhimmin sako zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar ku da yanzu haka suna tare da muwa.
A al'ummar jihar Zamfara kafatan.
Bismillah.
Duk da na ji wani ya taɓa cewa wai shekara guda ta yi kaɗan kai hukunci, wannan kaga ba gaskiya ba ne.
ai ma gwamnati
Duk gwamnatin da ta shekara guda aka ce an kasa yi mata hukunci ga nasarar ta samu, to wannan gwamnati ba ta taɓa komi ba. Shi mulki Abin da ake yi shine ka ɗauki wani tsari ko kuma wata sector guda, wani ɓangare guda, cewa zan mai da fifiko a ɓangaren ilimi ko noma ko hanya ko kiwon lahiya, ba tare da kuma ka wulaƙanta sauran ɓangarorin ba. Ka taɓo can, ka taɓo can, amma dai ga abin da za mu mai da hankali. To ni nan shawarar da zan ba da ga technocrat irin su Dr. Anas da 'yan jarida da kowa, Zamfara muna da problem. Lokacin da aka kirkiro jihar Zamfara, 'yan kwamitin da suka kirkiro jihar Zamfara, bai kamata a yi saurin rusa wannan kwamiti ba. Ya kamata, domin mutane ne masu ilimi da Allah ya hore da su, ya kamata a ba su dama, duk da an rosa kuma yawancin suna nan, a zo a zauna a hitamma da Zamfara da jadawali in the next, nan da shekara 50 ga yanda muke son Zamfara ta kasance, ɓangaren noma ne, ɓangaren lahiya, ɓangaren hanya, ɓangaren kaza. In ka zo kai gwamna, gwamnan al'ummar jihar Zamfara ne, ga jadawali na yadda ake son Zamfara ta kasance in the next shekara 50, duk wanda kake iya ɗauki daga ciki. Shi yasa haga jihar Gombe yanzu ta himu ci gaba. Duk yanzu tsarin da tsohon gwamna ya zo da shi, kowa ya san inda ya mai da hankali. To yanzu wannan gwamnan in ya aje wannan ya ɗauki wani wuri, ba za a ci gaba ba? To yanzu kai in na tambaye ka a matsayinka na ɗan jihar Zamfara, don Allah ka faɗa area, ɓangare guda da wagga gwamnati ta sa gaba.
Wannan minti guda naka ne, ba na tambaya ba ne.
So kaga ba za ka iya ba da wannan amsar ba. Ni na kasa ba kaina wannan amsa cewa wai ina ne ita wannan gwamnati ta ɗauka kacokan cewa nan ta sa gaba ba tare da ta wofantar da sauran bangarori.
Wannan tambayar
To madalla, honorable, wannan tambayar za mu
za mu je nemi labarai, insha Allah za mu karɓi bakuncin
To saboda haka ni kira na ga al'ummar jihar Zamfara, shekara guda ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle ya ishi al'ummar jihar Zamfara su yi alƙalanci. Shekara guda, kakkamance mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari kwana 40, ba shekara ba, sai da ya kaddamar da ayyuka. Shekara shi guda. Ah, to hasali ma ai ku ne kuke kiraye-kiraye akan good governance da sauransu. Mai girma gwamna yanda ya alkawali ya publishing
Wato ya wallafa.
Ya wallafa kamar yadda ya ce zai faɗa mutane, ya wallafa ko kuma ya hito ya bayani cikin shekara guda, ga abin da na anso da gwamnatin tarayya, ga abin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi samu a matsayin kuɗaɗen shiga, ga kuma abin da tsohon gwamna mai barin gado ya ban mana na isko cikin account. Ba magana surutu ba na cewa a babu gwamnatin shi yanzu zaman shi gwamna bashi nawa ya ci. Ai ba surutu ba ne na cewa an tafi an ban mana bashi. Wani irin bashi ne, nawa aka ban maka? Ba adalci ba ne ka faɗi matsala amma baka faɗi alherin
Suna zargin kun bar musu bashin.
To madalla, masu kallon mu dai, saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin tare da bakon namu, wato Honorable Aliyu Abubakar MC, wato tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Tsafe, wanda kuma shine tsohon mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin mulki a Najeriya.
Mun yarda, sai ai bayani.
Honorable, muna godiya bisa ga bayyana da kai a cikin wannan shirin na Gata Sarai.
To, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokanan aikin nawa, musamman abokin gabatarwa tawa Anas Sani Anka, ni Dahiru Sama'ila Farada na gabatar nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku.